Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Shi'a, Izala, wanga guda biyun ga ina ce sun kawo tarihi da yawa cikin musulunci, ko in ce wannan makarantu guda biyu sun kawo tarihi. Tarihin nan da yawa akwai gaskiya cikin, amma sun kawo kuma wasu tarihin da yake bai da ma'ana, ko mu ce kaman akwai questions, akwai wato babu kamshin gaskiya cikin wasu tarihi na. At least idan ka duba shi ta sama-sama na dai a faffasa maka ka fahimce, amma wasu tarihin nan bai reason, bai reason. In ka yi tambaya nan sha kama nan, in ka ce nan ganga me yasa kaza ne, in babu ansa sha ce kai kwakwalwanka kankani ne. To ya kamata muna wannan tambayan nan, domin cikin Shi'a da Izala za ka samu mutanen kirki da yawa suna wurin nan, amma fitintunu kuma na da yawa cikin wanga guda biyun ga. Ina ce 99.999% wato confusion da za ka gan shi cikin tarihin nan, su guda biyun gani za ka ga kamar wurin nan sources nan. Nan Qibla FM ne fa mun fito, kun san mun fito mu fafadi gaskiya ne, mu ajiye maganin da yake shewa ni da wani za su process. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Wannan open discussion kuma mun buɗe phone lines. In kana saurara, in ka ji wani magana baki na, kila ba kai rayu da maganan ba, kana da wani magana daban, to kai kira ka zo ka faɗi wanda ke annunkan nan. In dai na wanda na faɗi bai da kyau, na aje shi gefen, karɓi naka da gaske ke ciki. Amma kaka kuskura ka kira Qibla FM gaya, ba a zuwa gaya, ba a kira gaya, ba shigowa gaya. Yanzu yanzu nan mu have a discussion yanzu nan, let's go. Eh, sun firgita, sun firgita, yayi hakan nan, sun firgita. Fuad Umar, wasu da sun ji sallaman nan sun san kaman za su a nana ta gaskiya, a yi magana kuma wanda yake zai jawo mutum ka yi tunani ko mu yi tunani mu tambaya questions. Tambaya kuma questions kuma ba laifi ba ne. Kamar da na faɗi, Shi'a, Izala guda biyun ga, in zai za mu yi maganin su, sai mu ce guda biyun ga ƙananan maganganu suna da yawa. Abin da sa ƙananan maganganu kuma ke da yawa guda biyun ga, ina ce Shi'a yana da asali. Izalan nan, bari gyara maganan, Shi'a kakan Izala ne, domin in ka ce Shi'a da ake yin ga yana nan 1000 plus years ago. Izala da ake yi, suna Izalan nan wani abu ne, ƙungiya ne cikin Nigeria wanda wasu suka kafa, political ƙungiya ne, suka samu wasu maluma kuma ciki. Izalan kenan. Shi yasa bari mu gyara maganan nan, kar mu ce Izala, domin wasu kasu confuse ko mun ce Izala ma ne. Waɗanda most of lokaci suna da ke da wannan ideology da yake ya sha bamban da na Shi'a, ana kiransu Ahlus Sunna wal Jama'a. Izala sunan ya dai ana identify wannan mutane guda gudan nan. Wa'annan mutanen nan, kamar da na faɗi, sun kawo confusion da yawa, confusion ya yi yawa cikin shaninsu. Shi'a, mu fara da Shi'a. Shi'a gaskiya duk lokacin da na yi tambaya game da Shi'a, sai a bani wato wani explanation. Wani lokacin explanation she ka fahimce, kana nan kuma wani kuma she faru, she kawo maka wani tambaya kuma, sai ka yi tambayan nan, Shi'a ina shiyan ya fito? Duk lokacin da na yi wannan tambaya, sha ce min Shi'an nan wato manzo Allah ya san da zaman shi, wai manzo Allah ya san da zaman shi. Wannan maganan da nike ji ana bani, farko da aka ce min manzo Allah ya san da zaman shi, she na ce masha Allah, yana da kyau kana yin abu manzo Allah ya san da zama abin.
Amma she na masa kuma ina tambaya wasu malumin Shi'a, ya manan Shi'a? Kun sani Fuad Umar, ina tashi tambaya, ina tambaya ne, ya manan Shi'a? Ina tambaya menene Shiyancin nan? Sai wani malami ya ce mini wai mabiyan Ali, Imamu Ali, su ne Shi'a. Kun ga malami na farko na tambaye shi, Shi'an nan ina asalin shi, ina ya fito? Sai ya ce mini manzan Allah ya san da Shi'a. Na ce masha Allah, in kana yi abin da manzan Allah ya san da shi yana da kyau. Amma da na tambaye wani malamin Shi'a kuma, na tambaye shi su wane ne Shi'a, sai ce mini mabiyan Imamu Ali. To nan ya kawo mini confusion, ya sa ni cikin duhu. Domin malami na farko wai manzo Allah ya san da zaman Shi'a. Na biyun kuma manan Shi'a na wa mabiyan Ali. To shin zamanin manzo Allah nan shi Ali yana da mabiya ne ko dai bai da mabiya? Tambaya ne fa, kun ina fitowa da tambayan nan ne a ba mu answers da muke buƙata. A ba mu answers. Domin nan gashi nan wai manzo Allah ya san da zaman Shi'a. She wannan kuma malamin Shi'a na biyun yake gaya min kaman Shi'a manan shi mabiyan Ali. Nike ta manzan Allah ya san da zaman Shi'a. Sai ka ce manan Shi'a kuma mabiyan Ali. Shin zamanin manzan Allah nan Ali yana da mabiya ne ko dai manzan Allah ke da mabiya? To nan akwai contradiction da har wa yau malaman Shi'a ina buƙata ansa ba su kawo ba. Wannan ansan ga ba kawo ansan nan ba, kuma ya kamata kawo. Tambaya ne da yake yana samun mutum ciwon baya, mai nauyi ne. Amma ko wanda suka ce wai Shi'an ya fara ne bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutumin Shi'a da ke da wannan fahimta bai mishi wannan tambayan da na yi farkon nan, shi ya tsira kenan, wannan tambaya bai kama shi ba. Duba, in ba ka shirya ka sa takalmin ƙarfe ba, kaka zo gonan Fuad Umar fawo, kaya ya soke ka. Kaka shigo gonan Fuad Umar ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. Wannan tambayan ga ba ba da amsa ba jama'a, kuma ku rubuta kwaje, yana nan pending a kawo ansan nan. Ni na neman ansa ne, domin babban contradiction na wurin nan, yana wurin nan sosai. Amma in ka zo ka ce ya fara bayan Saidina Ali aka soma Shi'an nan, then it's good, baka da too much to say. Sai dai ka duba wasu practices da ake yi cikin Shi'an nan, sai ka yi tambaya. Amma asalin abin nan, ire-ire wannan ancestors nan, ana struggle, ana struggle. Domin shi Izala, an ka tambaya asalin Izala, sai a ce maka 1990 something ga wani suka zo suka kafa wurin nan, wasu matasa suka zauna. Kagan shi ne sauƙi ne. Amma shi ya fito zamanin da nan, 1000 plus years ago aka soma wannan abin nan. Ko da yake an kawo wasu innovations daban-daban daban over the course of many many centuries. An kawo wannan innovations nan, an hahada. Amma Izala dai ce manzo Allah ya san da zaman Izala, wannan ko kusa bai san da zaman shi ba. Domin Kaduna, Jos da sauran su wurin aka kafa. Amma ka shiga Ahlu Sunna wal Jama'a, to wannan nan ya samu wani asali. Amma Izala, a'a, asalin shi Nigeria, Kaduna, Gombe, Kano, Zamfara, Kebbi, ina arewacin Nigeria. Mu muna ajiye komi da ya kamata wo. Ba maka wani shiga ko nan, ba mu shiga ko anything.
Ana aje maka abu ne inda ya kamata aje maka, sha aje shi nice and clean. Shi kuma asalin shi kenan. Shi zan ka tambaye wani kaman, shin manzo Allah ya san da zaman Izala? Ba wani sunsun da zai ce maka yes, bai san shi ba. Kai, jikokin manzo Allah ba su san shi ba, tabakunan shi ba su san shi ba. Wannan kuma fact ne. Wanda kace ya san shi, ka zo, muna jiran ka kan Kibla FM. Manzo Allah bai san da zaman Izala ba. Shi kuma wannan ɓangare ne bai san da zaman shi ba. Wasu individuals ne da yake su kuma sun gan the need, excuse me, sun gan the need su shirya wani ƙungiya. Suna wato su ma su shirya wani ƙungiya, sai suka kafa wannan ƙungiyar nan Izala. Amma manzo Allah bai san da zaman shi ba. In ka ce manzo Allah ya san da zaman Izala, kawo aya, kawo hadisi. Bai san shi ba. Sai sa an ya argue ce both of them nan sun struggle to answer wannan question nan. Amma Shi'a, asalin Shi'a over 1000 years ago, asalin Izala kuma shekara 30 da wani abu ne, shi kuma ko wani 40 years. Shi ne yasa differences nan kenan. Tarihi ne fa, tarihi ne. Amma ka shiga ta wurin Ahalus Sunna wal Jama'a, to ka zo wani wuri kuma daban. An muka doki wannan Ahalus Sunna wal Jama'an nan kuma, in muka hada su, su kuma suna da matsala. In ka tambaye su, manzan Allah ya san da zaman Ahalus Sunna wal Jama'a, sunan nan kawai ya disqualify. Manzan Allah bai san da zaman wani abu an ce wai kaza kaza wal jama'a, manzan Allah bai san da shi ba. Manzan Allah ya san da zaman wato umman shi, bi ma'ana musulmai generally ya san da zaman su. Wannan kwan ka ce manzan Allah ya san da zaman wani abin da ya kiran shi Ahalus Sunna, ba ka saya wurin ba, ka ce wal jama'a, kawo aya, kawo hadisi, muna jira. Na wani zage-zage fa, ka kawo wannan tarihin kuma ka struggle, ka ji jiki. Manzo Allah bai san da zaman shi ba. Ya san da zaman umman shi, musulmai generally. Ba manzo Allah ya koma gidan gaskiya, sai aka samu wa'annan ƙungiyoyin nan duka suka bayyana. Amma before manzan Allah nan, in ka ce Ahalus Sunna wal Jama'a, suwa kake nufi? Zamanin manzan Allah nau da shi yake da rai, yake nan da ran shi. In ka zo Madina, in ka ce wai kana neman wasu mutane ana kansu Ahalus Sunna wal Jama'a, ba ka samu kowa. Amma kana neman musulmai, ka same su in their thousands. Don wannan lokaci na babu wani ƙungiya da manzan Allah ya ce su ne Ahalus Sunna wal Jama'a. Wannan lokaci na babu shi. Sai dai ka zo ka tadda musulmai karara ga suna wurin na in the thousands. In ka ce wai akwai wannan suna, sai ka zo kira Cable FM, ka zo nan, ba ka yi yawa. Gaskiya ɗaya ne fa, wannan sunan kuma bai exist. Shi kuma wani years ago wasu matasa suka kafa wannan sunan nan, Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma yawan ka taye da manzan Allah yanzu nan ka tambaye shi, ya sa abin da ya kan shi Ahlus Sunna wal Jama'a, manzan Allah ce bai bari wannan sunan ba, ya bari musulmai, umma. Da manzan Allah ma zai bar duniya, wai me yake fadiwa? Wai yana ce umma, umman shi, umman shi, umman shi, al'umman shi. Wai kalman da yake amfani da shi kenan. Bai ce Ahlu sunna wal jama'a ba, bai ce mutanen Shi'a ba, bai ce mutane wai umman shi, umman shi, umman shi. Nan ya gwada mu kaman generally manzo Allah na magana musulmai, bai sa wani bambanci ba, bai sa wani barrier tsakanin su ba. Shi yasa ya ce umma, umman shi. Wannan lokacin kowa ya san kaman zancen musulmai koyi na duniya manzo Allah ke yi, ba zance wani mutane wani ɓangare ba ne. Nan kun ga evidence ne, hujja ne kaman babu wani ahalu sunna wal jama'a, babu wani Shi'a a gaban manzon Allah. Bincike ya nuna haka nan. Kai da kace akwai ci kuma fito ka zo Kibla FM, duniya su zama alkalai. Mu ba mu zuwa mu zo mu karanta wani dogo-dogon larabci fawo, muna zuwa ne da hujja bayan hujja. Ba ka maka wani dogo-dogon larabci na nuna gwaninta, ko a ka maka wani manya-manyan Hausa na zan zo yi wani tsokaci, zan zo yi wani kasa na yi wa kasa. A'a, fact, evidence, hujja za a kawo maka kawai ya gama da kai. Hujja za a kawo maka kawai. Sai gaban manzo Allah bai san su ba, kuma cewa bai san shi nan ba, bai san su ba, bai gwada kaman ba su da role da suka play ko ba su da wani their own tarihi ba. To amma ya aka yi suka bayyana? Domin tun da manzo Allah shi bai san su ba. Sayyidina Abubakar bai san Ahlus sunna wal jama'a ba, bai san Shi'a ba. Umar bai sani ba, Abubakar bai sani ba, Sayyidina Ali bai sani ba wannan sunan nan. Amma in aka zo wurin kalman Shi'an nan, to wuri ne da yake in ka samu ma'anan shi mabiya ko mataimaka. To wannan lokacin nan ka ce akwai Shi'a Ali, Shi'a Ali, mataimakan Ali, domin Ali ya je an wato an zo mishi da yaki, shi kuma ya yaki wanda suka kawo mishi yaƙin nan. Wannan haka aka yi, tarihi ya nuna. Shi yasa definitely in ka doke shi da ma'anan lugan nan, Shi'a mabiya ko mataimakin Ali, to yana da su wanda yake sun taimake shi ya yake wasu azalumai. Wasu azalumai suka zo, Imam Ali ya yake su. Wannan tarihi ya nuna. Shi yasa in ka ce wai wannan mutanen nan da kalman Shi'an nan su kake refer to, nan akwai mazauni tarihi kenan. Bi ma'ana Shi'an nan ya fara bayan wannan lokacin da aka so mu samu fitintunun nan, lokacin Shi'an nan ya fara. Wannan ke gashi nan muna break abin nan down ka gane ya fara wannan lokacin kenan. Wannan kuma wato yana da clear, ya fi ka ce manzan Allah ya san da zaman shi. Bi ma'anan ka ce Shi'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi tambaya har yanzu nan ba wanda ya kawo wani aya ko wani hadisi. Ba mu ce wai don aya maganar Allah ne, hadisi wanda yake ba shakka ciki inda manzan Allah ya yi zance wani ahli sunna wal jama'a ko Shi'a, babu, bai exist, ba shi nan, ba shi nan. Ke sa na ce kamar ya zo bayan manzan Allah, wannan fact ne, gaskiyar magana ne. Amma akwai wani lokaci na nan in abu ya yi ma mutane interesting, she a kai abin gaba a ce wai manzan Allah shi gaban shi aka kafa. A inda an gaf an jama'a ku use common sense ku nan zai wani magana. Inda gaskiya ne kamar ahlu sunna wal jama'a da Shi'a an kafa gaban manzan Allah ne, da na manzan Allah zai bar duniya bai ce ummati, umma, umma na, umma na, ya gwada ɓangaren shi. Da manzan ya salam, da wannan lokacin na manzan Allah bai batun kowa, musulmai duka baki ɗai, yana ce umma na, umma, umman shi, umman shi, al'umman shi na. Da bai faɗi haka, da ya gwada wani ɓangare ɗaya ya faɗi wannan ɓangare na dowa san kamar wurin shi kuma yake belong. Amma bai faɗi haka ba, ya ce umman shi, umman shi, musulmai in general.
Haka manzo Allah ya faɗi arewa duniya. Aka yi faɗi. Amma kai za ka zo ka bar duniya, kaka je ka faɗi wannan, a ka waste rayuwanka. Kai ka yi fata ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sannan ka tafi. Kai wasa ka je kana ummati ummati, kai kuma wani umma ka tara? Kai ka kai wannan na manzo Allah ne. Wannan lokaci da manzo Allah ke ce al'umman shi, al'umman shi nan kafin ya bar duniya, kafin ya bar duniya fa jama'a, manzo Allah ke ce al'umma na, al'umma na. In dai kun ce lokacin na akwai Shi'a, akwai Ahli Sunna wal Jama'a, me yasa manzo Allah bai gwada bai zaɓe cikin su ɗaya ba? Ashe nan shi musulunci ne yake yi, duka musulman yake zancen su. Ta bayan manzo Allah ka samu wannan fadace-fadacen da ya zo, shi aka ya zo ya change tarihi, tarihi ya sake, aka samu wasu Shi'a, Ahli Sunna wal Jama'a da sauransu, da su dalilansu. Amma so da yawa waɗanda suke wanga bangarori guda biyun ga ba su yi muna adalci in ya zo wurin asalin abin manzan Allah gaban shi aka yi ko ba gaban shi ba ne. Sai a kawo maka dabaru daban-daban daban a baka, amma ka ce a kawo hadisi karara inda manzan Allah ce ya sani, shi kan kaman kasa. Tambayan Fuad Umar yana sa ciwon baya fawo. Sai ka shirya da kyau sannan ka karɓi tambayan da Fuad Umar zai baka. Sai ka shirya da kyau, sai ka shirya sannan ka karɓi. Waga guda biyun ga Shi'a da Izala. Mu aje izalan nan, na gaya muku mun saka izalan nan ne ku wasu matasa ne su Jos, Kano, Nigeria, Ibadan da sauransu, wurin aka zauna aka kafa izalan nan. Manzo Allah ka zo ka ce kai tabakun nan manzo Allah bai san izala ba. Ka zo ka ce izala an ce me kuma kenan, ce mun fi Afirkiya, Afirkiya ta wannan maybe, amma ba san bai kusa ba. Amma shi annan wannan kaliman na zamani Imam Ali zaka ka argue kamar eh shi ya sani, Imam Ali ya sani. Domin me yasa kaliman nan ma'anan shi mabiya, mabiyan Imam Ali. Shin zamani Imam Ali nan ba ka san mataimakan Imam Ali, mataimakan Imam Ali. To kaga nan ka ce min kamar Imam Ali bai taba jin kamar an ce ga mataimakan shi ba, ya san kamar suna taimakan shi cikin view da yake da shi, effortin da yake sun sani yana da wanda yake mataimakan shi wanda suka saya mishi suka je su yaki azalumai together. Yasa wannan kagan wurin nan Imam Ali shi an ya ce ya san da zama abin da. Amma wannan Imam Ali kuma wani irin Shi'a ya sani wurin kuma akwai magana fawo. Don kun gana ni na karance karance ban kame kame ban wani wato doka wani ɓangare yi wani na faɗi gaskiya. Na yarda kamar Imamu Ali kaliman shi'a na shi ya sani, wannan kaliman kuma manzon Allah ya sani, amma bai practicalize wannan kaliman nan cikin sha'anin musulunci shi ba, domin ba wani kowa wurin nan musulmi ne zamanin shi nan. Amma Imamu Ali shi ya samu wanda yake supporting shi ne, kuma ka ca baka manin shi nan yana gwada kuma wanda yake mabiya ko supporting wani. Nisa suka ce Shiyatul Ali. To kaga wurin nan sun samu basis, daga nan mun yadda mu ji sauran tarihin nan. Amma in suka ce wai manzon Allah ya sani, da nan kun ga na buge wannan maganan nan, sai da an kawo mana hujja, sai da an kawo hujjan nan, shine maganan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. To na ce Sayyidina Ali, based on the evidence, koko in kai very deep thinking, ka san kamar ya san Shi'a, an yi amfani da wannan Shi'a na in practice, most likely ya sani, don ya san yana da supporters.
Amma wani irin Shi'a Imamu Ali ya shaida, ya sani, waɗanda suke supporting shi nan, wani irin shiyanci suke yi, wani irin support suke bashi? Nan kuma akwai magana. Sai mu duba asali wannan shiyancin nan na support na suke bashi nan, shi ne muke da shi zamanin mun ga, ko da wani shiya daban ne? Wurin kuma akwai question. Tunda an yi shi zamanin Imam Ali, an supporting shi. Wannan supporting nan shaka ce wai shi ne shiyancin nan. To yanzu shi ake yin zamanin mun ga, ko dai an sake tarihin nan? In ka tambaye ni Fuad Umar, shin ce maka an sake tarihi. Supporting da aka ba Imamu Ali nan ya sha bamban da wasu ababen da ake gani cikin Shi'a na wannan zamanin ga. Ya sha bamban. Shi sa in mutum kana Shi'a, ya kamata kai kuma ka yi wannan question, ka answer muna wannan question ga da muke bayarwa. Ka ba mu answer. Haka ni na yarda kamar Imam Ali ya samu mataimaka, amma dai shi yanda ya aka ba shi wannan supporting nan, shi ake yin zamanin ga, ko da ya sha bamban? Shi na ce ni, to me, bincike kaɗan da na yi ya nuna kamar ba shi ba ne, ya sha bamban. Ya sha bamban. To nan kuka muka rubuta fake history. Bamban da ya sha nan, duk abin da zai zo wanda yake ba shi cikin koko bai yi shi wannan zamanin shi da aka ba shi supporting nan ba, ya an aka kirkiro aka kawo shi zamanin ga, ya zamo tarihin karya ke nau, fake history. Wannan part of tarihin nan ba shi ciki. Shi yasa in za mu duba ababai da dama, ka gan shi ana ji a ce maka Ahli Sunna wal Jama'a suna yi, ka je ka duba bai da asali. Shi'a suna yi, ka je ka duba bai da asali. Amma ya aka yi kai zamanin ya inda aka samu corrupt history kenan, aka kowai sassawansu ideas shi ya pass along many centuries, har ya kai zamanin ga, ka kai Africa, ka kai Africa, ka shigo Nigeria, ka shigo Ghana, ka ga wani matashi ya doki wuka yana feka wukan nan, yana feka wukan. Me za ka yi da wukan nan? Wai gobe Ashura. Ha! Me za ka yi da shi? Wai gobe Ashura. Sun tsatsare jikinsu suna gudu. Kaga ina ya koyi abin nan? Wance mishi shiyanci ne. Wance mishi shiyanci ne. Yi suna feffeke wukan sheka samani kaman washe gari ranar Idi za su yanka wani rago ne ko akuya ne. Ba shi ba ne. Ta wannan irin wannan shi yanga ba shi Sayyidina Ali supportin da aka ba shi kenan ba. Babu wani da yake ya ji ya support Sayyidina Ali da ya sassare kanshi da wuka yana zu da jinin shi, bai matter me yake yi, babu wanda ya taba yi wannan abin nan. Babu. Wasu kuma sai suka ce mini, wai Brother Fuad, ai wannan yankan yankan nan da ake yi na wangan nan, ai zance Imam Hussein ne a nuna bakin ciki. Sai na ce mishi, to naji Sayyidina Imam Hussein, wannan bawan Allah, jika manzan Allah, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi jikoki, wai eh, ya yi tabakunai, wai eh. To ka kawo muna tarihi inda suka taba fitowa suna tsatsare jikinsu, suna kuka, su ce wai su jinin da suke zuba wannan domin zafin mutuwan da aka yi ma mahaifinsu. Kawo wannan tarihin nan, babu, ba kawo ba. Shi yasa Kai zamanin mun ga da za ka yi wannan abin nan in the name of ka ce kana son ka yi ka gwada yanda ta ka yi tarihin nan. To ka gwada yanda ka yi tarihin nan, amma abin da ka kada kai ga ba shi cikin tarihin nan. Shi yasa ka pass wanga tarihin nan, fake tarihi, to mutanen gobe da jibi su tashi su masu karɓi. Domin baka ka ce mini kaman kai kafi ya jikoki Imam Hussein, kafi su son kakansu ko tabakunan shi, kafi su son kakansu. It's impossible. Zafin da suka ji da ni da kai ba mu ji wani ba, ba mu kare jin wani. Don zafin da muke ji abin da aka yi ma Imam Hussein, kai baka hadawa da abin da 'ya'yan shi ko jikokin shi ko tabakunan shi suka ji. To su ba su yi wannan ba, ina abin kuma ya fito zo shiga cikin tarihin nan. Yau millions mutane suna yi wannan abin nan. Wannan ɓangare kuma ba shakka wannan abin da ya fito cikin shiyancin nan fake history ne, ba wani shiyan da Imamu Ali ya sani ba ne kenan. Ba Imamu Ali irin wannan taimako ba. Kai, wanda ka zo ka sayar da wani muka bayan Imamu Ali kana sai yanka jikinka kana zu da jininka yana kallon. Imamu Ali ya ce baka da lafiya a kama ka kai ka wurin jinya. Imam Ali ya ba da ka kai ka wurin jinya da sauri sauri. Imam Hussein ya ce a kai ka wurin jinya, ba zai karɓi wannan abin ba domin alama ne ya ce da kai. To su kenan, shi yasa bai yiwuwa a zo da tarihin kuma mataimakansu ko kuma biyansu a zo a ce kuma wasu practices na nan ya fito da su ba su yi ba, ‘'ya'yansu ba su yi ba, jikokinsu ba su yi ba, tabakunansu ba su yi ba. Ba kan da za ka yi kan mai da shi tarihi wurin kuma ba yi adalci ta wannan tarihin nan ba. Abin ya yi wari yanzu, domin ka duba ko wasu mutane shi yanda ba su yi wannan, amma su kuma suna fama ya za a fidda wannan abin nan. Kaga ya zama aiki don ana yin shi manyan-manyan ƙasashen duniya ana yi wannan abin nan. Tun lokacin da ka ce kama a zo a gwada kuma kaman an yi shi gaban Saidina Ali ba hujja, an yi shi gaban Saidina Hassan, Saidina Hussein ba hujja. Manzan Allah gaban shi dai kaka kusa wurin nan. Do zamanin shi nan ba wani fitina tsakanin musulmai bisa ba ka argue wasu abubuwan. Shi ne factin nan. To yanzu na neman 'yan sanda, muna neman 'yan mutan duniya. Wanda kake sauraron mun Cable FM kana da 'yan nan ka kira. Ka zo ka kawo. Izala, manzo Allah, kai ko sun unguwa manzo Allah bai sa abin da ake kiran izala ba. Bai sa abin da ake kiran izala ba. Tabakunan shi ba sa abin da ake kiran izala ba. Sam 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 sam. Ko mu da kanmu da muke maganan ga wani shekaru kadan ne muka sa akwai wani abu da ake kiran shi izala. Tsakani da Allah. Ni mai maganan ga personally, wannan kalmar izala wani shekaru kaɗan ne, few years, 4, 4, 5 years na sa kwana da yakan shi izala. Amma in ka ce ahalus sunna wal jama'a, wannan na ji wannan group nan. Amma izala, ah, na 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 na. Wani shekaru 4, 5 years ago or so na san kama akwai wani abu na kan shi izala. Shi yasa shi dai manzo Allah bai san da shi ba kwata kwata. Izala. Kai ko ka kara sunan nan kai shi izalatul bid'a wai ka duka bai san wannan ba. Amma practices din da zaka zo ka yi wanda yake ya dace da sunan manzo Allah, kaya ka yi shi. Amma ka sa mishi wani suna, manzo Allah bai san sunan nan ba. Ba wani malami izala da zai zaka ga mishi Fuad Umar ya faɗi wannan magana ya ce wai kariya yake yi. Shi ne yadda, domin ya ce ya sani. Kaya bai farawa. A bai farawa. Ka ce mishi Fuad Umar ya faɗi, sai ya tashi ya yi wannan tuntube. A bai yi. Ba zai yi ba.
Sai da shiga nazari ya fito zai ce maka to a dai to mu dai aje sunan gefe, a aikin nan ne. A tun da mu mutu mun faɗi kaman aikin nan ne, ba wani rigan da ake sawa ba ne. Tun da mu mutu mun faɗi, ba wani uniform da zaka sa ba ne. Ka je ka saya ka sa wani brown brown ka ce wai kai Izalatul kaza ne kaza. Aikin nan muka ce, shi yasa in kan masa ka ce manzo Allah bai sa abin da ya kan shi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba, sunan nan bai sani ba sam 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 sam. Da an faɗi mishi ya ce su wa kuma ke ga manzo Allah bai sani ba. Amma ka ce wai aiki za yi na sunnan manzo Allah, kowane musulmi ya yarda da wannan. In dai aikin nan ne, ashe nan ka gan kamar wanga sunaye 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 nan dukan nan a bai da meaning, bai da wani meaning. That's it. Bai da wani meaning. Ga wani kira nan, za mu ɗauko wani call kan Kibla FM. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu wa rahmatullahi, Brother Fuad. Suna na Imam Abba daga nan Qatar.
Welcome dan wa Malam Abba on Kibla FM.
Masha Allah, to na ji tattaunawar da ake yi.
Na'am, muna ji ka.
Hello.
Muna ji.
Na'am, wato Brother Fuad, na'am, wannan magana da kake yi, wato ita bai magana da ake Izala, Tijjaniya, Kadiriya, kamar misali a ce PDP, APC, NNPP, haka abin yake.
Manzo Allah bai san Kadiriya ban ka ce Kadiriya shi ya ce maka ma'aza ma'aza, bai sani ba. Bai sani ba.
Bai san da su ba wallahi.
Bai san Kadiriya ba.
Wallahi bai san su, Brother Fuad, wallahi siyasa ce kawai aka zo aka dora kuma take aiki a Afirka.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi Brother Fuad, kullum ne karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shi na musulmi dan uwan musulmi ne, kullum haka nake tafiya. Babu yadda yanzu misali kallon mutum kamar shi ɗaya da Bauchi saboda yana ɗariƙa ka ce masa kafiri ne na yadda. Ko kalli kamar Man Jafar da ya mutu a ce mun kafiri ne na yadda. Ko a kalli shi Ibrahim Zakzaky a ce mun kafiri ne na yadda. Ka gane Abu da Fuad?
Haka nan ne, musulmai ne.
To ka yawwa, to amma ka saboda bambancin aƙida an zo an fata-fata da abin, kowanne ya zo ya ja side, wasu ma suna wasu kallon wai wasu wai kafirai ne.
Ga malaba, ina son kai wani tunani nan.
Na'am.
Ka duba situation ga da kyau.
Na'am.
Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akwai Alkur'ani. Alkur'anin nan da akwai shi nan lokacin nan.
Na'am.
Umar, Abubakar, Ali, Osman, Abdurrahman bin Auf, su Bilal da sauransu da suke musuluncin nan a cikin tsakanin su duka da na kira sunan su, gwada mini cikin su su wane ne Shiya, su wane ne Izala, Ahli Sunna wal Jama'a, su wane ne Kadiriya, su wane ne Naqshbandiyya, tsakanin sabon na sa kowa ɓangaren shi mu gane.
Wallahi duk babu, wallahi duk babu, Brother Fuad.
Sai sabai da yawa, sabai da yawa, dubu hundreds of thousands nan baka ka kasa kowa ɓangaren da ya kamata ya zauna.
Haka ne wallahi tallahi, Brother Fuad, babu. Siyasa ce kawai abin kuma ka take mugun aiki a Afirka. Yanzu misali Fuad, kamar yanzu ina nan ina Qatar, kana jina?
Na'am, muna ji.
Ni ba taɓa ganin na ce gashi an zo an ware wannan shi ɗin Tijjaniya, a'a. Za ka zo kai sallah kawai sunanka musulmi, dan uwan musulmi, kalas, Brother Fuad. Amma mu a Afirka abin yayi wari, sai ga mutum wai bai je masallacin yan Shi'a ya sallah ba kuma masallacin ɗan Tijjaniya ko Qadiriyya. Brother Fuad, akwai sanda Zakir Naik ta taɓa zuwa Abuja, aka zo aka yi taro da shi, sai ake tambaye sa wai me yake ya yake ganin ɗan Shi'a. Yace dan Shi'a musulmi ne kamar kowa. Haka ne ai, Brother Fuad.
Haka ne.
To amma mu yanzu a Kano idan aka ce kai dan Shi'a ne ma kowa ba za a baka ba. An fidda kai daga cikin musulunci.
Ka gani ko?
Sai ka kasa gane to addinin musulunci na gidanku ne ko kuma ka zo da shi. Ya salam.
Unbelievable, unbelievable.
Wallahi azum, Brother Fuad, ko a ce mutum a wani ɗan ɗariƙa ne, saboda haka yana ɗariƙa bai halatta a bashi ya ba. Eh, dan Allah ka ji wani abu.
Aka bashi ya kai ta Kaulak, Kaulak.
Haka suke tunani. Haka suke tunani.
Ya salam.
Saboda haka wallahi azim la la illa, Brother Fuad, ni a cikin su ne ba ni kowa kallon kafiri, ni duk 'yan uwana musulmai nake kallon su.
Kasira. Kasira.
Yawwa, kuma su ma da shawara ta su ma tun kafin su mutu, to kowanne ya haƙuri ya saki linzaminsa, kowanne ya haƙuri ya mai da wukarsa, a zuwa ba Allah ɗaya ba addinin musulunci, kalas.
Na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san abin da ake shi Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Bai san abin da ake Izala ba.
A duk zance ne, story ne, Brother Fuad.
Haka kuma bai san Duba Kagan Shi'a, manzo Allah practical yanda ake yin shiyanci, manzo Allah bai sa abin da kan Shi'a da ake yanda ake wannan ideology nan ba.
Group ne, Brother.
Amma in ka zo ka ce Sayyidina Ali ya sani wannan, an ce maka eh, da ma'anan mataimaka ko mabiya. Ka gane ko? Wannan
Haka ne, kamar yadda muka ji tarihi.
Na'am.
Brother Fuad, kamar yadda muka ji tarihi, an ce tun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana nan ya san da zaman shi a ce yan Shi'a Ali. Kana ji na?
A kai to in ya san da zaman shi Ali, kai ina kawo ka.
Amma su ba Na'am.
Ina kawo ka zamanin manzon Allah, Ali na da mabiya ko da bai da shi?
Ali na da mabiya mana, Brother Fuad.
Ba wani sahabin manzon Allah da ke da mabiya gaban manzon Allah. Ba wani sahabi na manzon Allah da ke da mabiya gaban.
Haka ne, gaskiya ne. A an dai Rasulullahi da nan, in dai Rasulullahi da nan, ai ko magana ta kare. Ta ba wani shugaba sai manzon Allah.
Ya ƙare. Ba wani Aha, shi yasa nan na ce maka kamar shi yasa nan na ga kamar manzon Allah bai san da wannan shi'an nan ba, kamar mabiyan Ali, domin Ali bai da mabiya gaban manzon Allah.
Shi ma sai dai Ali shi ma mabiyi ne. Shi ma mabiyi ne.
Ka fahimce ni?
Haka ne.
Amma bayan bayan manzon Allah nan, bayan shi nan, Ali ya samu supported domin yaƙin da aka zo a yake shi, domin wasu suka kamar za a zalunce shi, suka zo suka help shi.
Na fahimce ka wallahi, Akwai rikici da ya faru.
Wurin nan ne shi ya sani, amma manzon Allah bai sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi da kai, Brother Fuad, 100%. Amma yanzu an maida abin kamar Barcelona, Madrid, ka gane, Manchester, Chelsea, haka baki na maida addini. Wallahi alazim, Brother Fuad.
Ya salam.
Mu ma kalla sai dai mu kyalle kyalle dariya, mu ce ga suna suna cewa wasa da kwalan mutane.
Ta wani na tambaya, wani wai kai malami ne ko kai dan jarida ne? To yanzu shi mai shi nan kila shi malami ne, abinda muka faɗi ne ya zo ya karyata she ya kawo mana hujjoji she mu karɓi, ko ba haka ba, mala ba?
To Brother Fuad, ko malami ma ya zo za mu ce ƙarya ne. Inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai ware ya ce ga Shi'a ba, ga Tijjaniya, ga Kadiriya, ga wani, za mu ce mai ƙarya ne. Malami ai ba annabi ba ne ba, ba ko turo mana shi akai ba.
Malam Abba. Malam Abba, ka ji da kyau fa, ka ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, kowane littafin tarihi ya nuna yana cewa ummati ummati, al'umma na, al'umma na. To wani al'umman shi nan inda akwai Ahlus sunna wal jama'a, Shi'a, Kadiriya, Izala da sauransu, ada ya zaɓe zaya ya ce oh, Izala na, Izala na, oh, Izala na, ko ce Kadiriya na, oh, Kadiriya na, ko Shi'a na, oh, ko Shi'a na, ko kaza na, oh.
Alaihi salatu wassalam.
Bai faɗi duka ba, wai al'umman shi musulmai gaba dai. To na wanga kuma za ta ce wai ya san wani abu ya kira shi. Shi ne magana muke fadiwa, wani ya kawo hujja kawai.
Wallahi
Na'am.
Wala Brother Fuad, ba wani duk wanda zai baka hujja, wallahi kama kama zai ringa yi. Saboda haka dole ne mutum ko ya so ko kai ya so, musulmi dan uwan juna ne, musulmi yayi haƙuri kawai.
That's right.
Wannan lokacin ya riga ya wuce magana wasa da mutane. Ni ahlus sunna ne, get out. Me wannan kana wani ahlus sunna ko wani kai Tijjaniya ko Kadiriya, musulmi ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wataala.
Wani duba, wani na nan kai kaga yana zama da kai, kana mishi kirki, kana kyautata mishi, amma da ya zo ya fuskance kaman kai kaza ne ko kaza ne, tsakanin ku shai sake.
Eh, haka ne.
Shai sake. Abin ban mamaki, alhali musulmi guda guda ne. To wani ya so manzo Allah ya ce maka kaman an wani musulmi kaza kaza, tsakanin ku sake, in dai ba da shi mai shi na turu ba. Shi yasa yanzu ga ka kuma na maka tambaya ka kasa gaba ne amsa. Na ce sahabbai nan na baka sunayen su duka, na baka sunayen sahabbai, na ce ka samu na su kowa a ɓangaren da yake, ka kasa fawo.
Brother Fuad, wane mutum? Ai da almajirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ne. Don kuma annabi na nan, ai ba shugaba. Wane mutum? Ai shi kadai ne shugaba sallallahu alaihi wasallama.
To yanzu za su bar mu kare shirin gaba wanda zai zo bubbuge hujjoji da muka kawo. Eh?
Shi yasa ma yanzu zan ba da dama wani ya shigo, Brother Fuad. Zan ba da dama wani ya shigo, ko shi zai zo ya wanke mana abin da muka faɗa.
Ta mun gode, mun gode Malam Imam Abba da Qatar.
Allah saka da alheri.
Mun gode, thank you. Wai ya ja baya domin wanda zai zo ya kawo wani abin da zai buge maganganun da muka yi, me shi ya zo. Me shi ya zo. Gonin Fuad Umar, mutum za ka ji jiki, kar ka zo gaya. In ba domin wannan manyan-manyan tambayoyin da muka aje nan ba, da wani ya zo ya yi karambani shigo. Amma sun sani. Ga wani kira kan line yanzu nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Jamil Ibn Ibrahim daga jihar Kaduna, Najeriya.
Malam Jamil, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
So, Sheikh Fuad, barka da wannan lokaci, barkanku da ƙoƙari.
Barka ka dai.
So, na zo na da abun baran iya cewa na samu shirin daga farko ba, to amma na samu daidai wajen da mai bayani yake cewa shi yana kallon cewa ɓangaren Shi'a, ɓangaren Izala, Ahlus Sunna da sauransu dukansu musulmai ne. To ta wannan wurin lallai ni ma ina goyon bayan sa, ni ɗan Shi'a ne. Lallai ɗan Izala, ɗan ɗarika, ɗan me ɗan me duka muna kallon su a matsayin musulmai. To amma maganan da yi shine na cewa maganan da yi na cewa duka wannan sunayen ba a same su ba, daga baya na kirkiro su. To zan iya cewa kamar yadda ka mishi magana akan cewa ai an ce a zamanin Imam Ali akwai wasu wanda ake kiran su Shi'atu Ali. Wato magoya bayan Imam Ali.
Haka ne.
Yawwa, sai ya nuna maka cewa to ai ko kai ne kai magana cewa Imam Ali ba zai iya riƙe wasu mabiya ba, kuma ga manzon Allah a wurin.
Eh, gaban manzon Allah ba Imam Ali bai da wani mabiya.
Yawwa. To a nan bari mu ɗora shi akan hankalinmu.
A'a, kafin ka daura hankalinka, gwada matsayinka tukuna, domin za mu shiga ne mu yi rugurugu da juna, kowa ya san matsayin kowa. Ka yarda da magana ko ba ka yarda ba? Eh?
Na shine nan gyaran fuska zan yi.
A'a, ba wani gyaran fuska, doki matsayi ɗaya. Ya so al'umma da ke sauraro su zama alkalai. In na jijjiga ka su san kamar na gama da kai, kaka zo ka dibiya magana ka ce mu duba. A zaɓe ɗaya sai ka ci gaba.
To na yarda da abin yana da
Abin yana da me?
Na yarda da maganan, ban yarda ba, saboda akwai ɗan gyaran fuska game da magana.
Ya salam, ka ce na ta kuma ka ce ka me? Na ta ji in ji kuwa.
Na yarda da maganan amma
Oh,
ina ganin da akwai gyaran fuska.
Ka yarda ba ka yarda ba. To muna jin ka. Wannan abin yayi daɗi, yayi daɗi. Muna ji.
Abin da ya sa da ce na yarda da maganan shine
Oh, networking ka
duk wasu mabiya lallai.
Dan wa malam wato Ibrahim, ka gyara networking ka, ka sake kira. Ya ban mamaki. Wai maganan nan da na faɗi ya yadda kuma bai yadda ba. Wai ya yadda kuma bai yadda ba. To a wannan ka kusa shigowa gaya. Eh, ka kusa ka shigo gaya kenan. Bari mu ji shi, ya shi ya sake kira. Ah, salam, ya suna? Ko da yake mun san Malam Jamil ne. Go ahead.
Na'am, shi ya dawo. Yawa, abin da ya sa na ce na yadda maganan ban yadda ba shine nan. Ka haka Imam Ali alayhi salam lallai yana da wasu masoya nasa wanda wayannan masoya nasan masoya ne wanda suna son sa, son da suke masa saboda zai haura ne zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam.
Manan Shi'a ba masoya ba ne.
Yau na ce
Manan Shi'a ba masoya ba ne. Aha. Inda masoya ne, sahabban nan duka suna da masu son su. Isa mu yi magana kan manan Shi'a nan, ya manan Shi'a?
Eh to, a Sheikh Fuad, abin da yasa ake cewa magoya baya, kana ji, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma wanda suke ganin cewa su za a zaɓa khalifa ne, ba wai manzon Allah ya bar khalifa ba. Da kuma wanda suke ganin cewa ya bar khalifa shine Imam Ali alaihi salam. To a daidai wannan lokacin sai wasu a same su cewa su sun yi tawaye cewa ai an zaɓar musu khalifa Imam Ali, saboda haka za su goya bayan Imam Ali ne, ba su goya bayan a zaɓa wani ba a hali kuma maza Allah ya yi wasiya akan Imam Ali ne khalifa. A nan da a samu magoya baya.
A. Wannan lokacin manzan Allah na da rai ko bai da rai?
Eh, abin da ya sa ka gane manzon Allah da kwai hadisai da aka kawo cewa
amsa.
Domin abin da yasa wannan hujja ne, zai zama hujja ne a kanka. Shi yasa nake tammanka lokaci yana da rai ko dai ba shi da rai.
Eh, da kowanne ya faru lokacin da yana da rai.
Ba mu wannan tarihi nan lokacin da Ali ya je tattara wato mataimakan shi lokacin manzala na da rai. Ba mu tarihin nan.
Ka fahimce ni.
Kai ka ce yana da rai wani lokaci ɗaya.
Abin nan ya zo
Shi yasa na ce ga muna tarihin lokacin da Sayyidina Ali ya yadda kamar yana da mataimaka lokacin manzala na nan da rai ko mabiya. Gwada muna tarihin nan.
A Fuad.
Muna cin kan Kibla FM. Ba mu tarihin nan.
To insha Allah. A lokacin da Imam Ali yake da magoya bayan, a daidai lokacin da manzon Allah yake cewa duk wanda ya kasance yana so na ya so Ali, a mu koma abin nan ɗin da ya faru a Gadirkum.
Yes. Zama ka taka kaya cikin gonin Fuad Umar.
Mu koma kisan.
Ya salam, yi magana muna ji.
Mu koma kisan Gadirkum. Kaga manzon Allah ya nuna wanda ya nuna Imam Ali a matsayin kaman khalifa a bayan.
Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna ji.
Yawa, ya nuna Imam Ali a matsayin kaman wasiyinsa. To a daidai wannan lokacin za a iya cewa a lokacin da ya nuna shi, to lallai mutane sun abin nan nasu, su soyayyansa ya shiga zuciyarsu, sun fara ɗaukar shi a matsayin wanda in manzon Allah ya bar duniya zai kasance shugaba gare su.
Danwa, to ina son ka gane, ka yadda cewa Imamu Ali gaban manzon Allah yana da wato supporters ko yana da mabiya, ba girmama Imamu Ali ba ne. Ka san wannan. Ba girmama Imamu Ali ba ne. Gaban manzon Allah babu wani cikin sahabban shi da ke da wani wuri wannan squadin nan. Babu. Sai san ka zo kana masa ka ce Imamu Ali shi yana da shi, ba girmama Imam Ali ba ne. Ya kamata ka gane abin da kake yin ga kana kame kame ne, kame kame kake yi.
Eh, ka fahimce ni.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce ina kawo ka,
Ka fahimce ni. Ba ina cewa yana da magoya bayansa ba ne na ƙashin kansa.
To, ina kawo ka, ina kaka.
Domin da akwai wanda
In ka ce wai a ta janye wannan tunda ba shi ba ne, janye wannan maganan nan.
akwai wanda yake
Ba ka fahimce maganar manzo Allah da kace ya ja yi can nan batu wanga, ba ka fahimce ba. Shi yasa wanga abin ga lokacin da Imam Ali ya accept wani abu kamar yana da supporters lokacin nan bayan manzo Allah ne, gaban manzo Allah bai taba yi ba, wannan nan bai zama ma respect. Kaka ce Imam Ali ya yi, janye.
Eh, abin da yasa ni ma ba na ce yana da magoya bayansa na ƙashin kansa ba ne, ka fahimce ni. Akwai wasu wanda suke suna son Imam Ali, wanda soyayyan Imam Ali ya kai ga manzon Allah. Saboda yau in a samu mabiya, yau misali kana iya zama sarkin gari, sai a ce ga wani hakimin gari yana da wasu jama'a, to wannan jama'an nashi ai naka ne.
Ok, ina kawo ka. Shi yasa za mu ce kamar wannan lokacin nan Umar shiya ne ko ba shiya ba ne?
Eh.
Sayyidina Umar.
Sai na Umar?
Eh.
To ban da tarihin cewa ba shi'a ba ne, ban da tarihin cewa shi shi'a ne.
A ba ka ce kaman in kana so manzo Allah ka so Ali, bi ba na Sayyidina Umar bai so Ali kenan ko dai?
Ya Allah. Ka fahimce ni.
Ina kawo ka nan.
A nan ba zo tabbatar maka da ga ɗan shi'a ga wancan ɗan shi'a, wannan ba ɗan shi'a ba ne.
Ah, no, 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 no. No. Based on kai tunanin kan nan, Sayyidina Ali da Abubakar da Usman da sauransu, su yansu an ya ce su ma sun zama shiyawa kenan cikin fahimtan kan nan. Domin ka ce kana so ka ce kana son batun mutum, kana son batun mutum ka zama shiya.
A'a, ban ce haka ba fa. Abin da yake so
To ka gan Sayyidina Abubakar da sauransu nan lokacin duka gaban manzon Allah suna son Sayyidina Ali ko ba su son shi?
To ban na ma wannan tambaya din.
A'a, ni a bari gama da kai nan tukuna yi.
Da kwai hadisi da ya zo cewa
Kai dan wana ne, ina son in jijjiga ka na duniya su shaida. Ka gane? To yanzu gaban manzon Allah Abubakar, Usman, wato da sauransu da su Bilal ba su son Ali ko suna son shi?
To ina ji. Sabon manzan Allah ya yi su.
Suna son Ali lokacin gaban manzon Allah da ya witness ko ba su son shi?
So ka gani ban yi zamani da su ba, ba zan iya baka tabbacin suna son shi ba ko ba su, amma muƙaddara suna son shi tunda ba ni zamanin nan ba.
Ya salam.
Suna son shi.
Dan waƙa ya darci da ka ba da amsa kawai, ba kaddara ba ne. Manzo Allah yana nan, ga Umar, ga Abubakar, ga sauransu, ba su kin Sayyidina Ali. Shi ya kamata ka faɗi.
To bari na ma tambaya.
Yi.
Za ka iya kawo min wajen da an rubuta cewa suna son Imam Ali?
A to kai kuma na maka irin wannan tambaya, za ka ka mini inda aka rubuta cewa Imamu Ali yana sa Abubakar?
To shine abin da nake son nuna maka, na ce ai ba ma lokacin sai dan
To wannan nan ba wai batu a kaddara ba ne, wani abu ne da yake tabbas gaban manzo Allah suna nan as one big family. Bayan manzo Allah aka samu wasu saɓani.
To haka ne insha Allah. Yanzu ana abin da ake son na fitar, bari na kawo maka wani hadisi saboda ya abin nan ɗina. Da kwai hadisin da ya zo cewa manzo Allah yake cewa, bari na karanto shi haka. An ce an ibn Hajar, Ahmad bin Hajar Al-Haisami. Kana ji na?
Muna ji.
Yawa, cikin abin da yi magana yake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya Ali, anta wa shi'atika yawmal qiyama radina mardina. Ma'ana ranan alkiyama Imam Ali da shi da jama'ansa za su ranar alkiyama radina mardina, abin yarda da yarjewa.
Danwa
In wannan magana ta tabbata ya faɗa, to kaga maganan cewa lokacin manzon Allah ba a samu wasu magoya bayan Imam Ali ba, to kaga kamar za ta sauka.
Danwa Ko kadan. Kai
Abinda ba mu gane ba shine nan, in an ce magoya baya, ba wai ana nufin suna goyon Imam bayan Imam Ali bai A'a, suna goyon bayan Imam Ali zuwa ga manzon Allah.
No. A'a, kaka sake tarihi, ma'anan tarihi wannan kalmar Shi'a, kaka sake. Shi'a su ne waɗanda suka taimake Ali lokacin da aka zo batun halifancin nan. To gabanin manzon Allah, a gaban manzon Allah ba yi wannan gaddama ba, ba yi wannan fadan ba. Shi yasa na ce in zamanin manzo Allah ka yi wato amfani da kalmar Shi'an nan, amanan shi a nan lugga, ba na aiki ba. To wanda ake faɗi wannan na wato Shi'an da ake yin zamanin ganna, ana zance aiki practically waɗanda suka support Ali. Ka fahimta ko? Shi yasa wani abu daban-daban ne. Inda ka zo ka ce
Na fahimce ka, na fahimce. Ni ma kana ji ai kusan fahimtar mu ɗaya, bambancin shine nan. Kai ka tafi akan kana ɗaukan abin kaman Imam Ali yana da nashi magoya bayan ne, ni kuma ina nuna maka cewa magoyan bayan Imam Ali su ne magoya bayan manzon Allah.
Ba manzon, a'a, zamanin manzon Allah ba wani abin da ake shi magoyan bayan Ali, babu. Magoyan manzon Allah da Allah kawai ne, babu wani wannan abin nan, ka aje shi gefe kawai ka sira.
Eh, haka ne abin da ina ka gane.
Jami'a.
Kamar yadda na kawo.
Malam Jami'a, muna ji, go ahead.
Kamar yadda na kawo ma a baya, lallai maganan kalmar in za a fitar da ita ta fita, lallai an samu magoya bayan Imam Ali ne bayan wafatin manzon Allah.
Masha Allah, yanzu ka dawo gida, na ce maka duba, na yi rugurugu da kai, ka dawo gida ka sauko. Ci gaba. Ci gaba.
To an same ta ne kamar yadda na ce maka bayan wafatin manzon Allah da wasu suke ganin Imam Ali shine nan wasiyin manzon Allah, manzon Allah ya ayyana khalifa nasa. Wasu kuma suna ganin cewa zaɓa za a yi. To a wannan lokacin ne sai a samu wasu wanda su goya bayan shi Imam Ali cewa shi an tsayar da shi a matsayin khalifa.
Shi annan kenan in practical. Shi kenan ka zo wurin nan. Ka zo wurin. Na ga maka nan kan ga ko ka zo kaya baka ta takalmi ba, na baka takalmi. Ka san suna baka takalmi ka sa. Na'am. Na'am.
To insha Allah, insha Allah.
Mun gode maka. Lovely. Dan wa brother Ibrahim ya kira daga Nigeria. No, brother Jamil Ibn Ibrahim ya zo ya bada nasa kuma contribution. Kun gan da ya zo? Kun gani? Ya zo ya tuma, na ce mishi ya sauko.
Sai da ya sauko kuwa, ya sauko ya zo fahimci abin nan, haka abin yake. Amma farkon da ya zo bai sa takalmi ba, ya zo gudu ya shiga cikin gonan Fuad Umar. Amma alhamdulillah yanzu ya fahimci, ya gane. Mun doki kira kusan ɗaya kuma ko biyu, ɗaya ko biyu, sannan mu kulle phone line shi nan. Shi yasa wanda ke saurara, in kana da wani magana ka kira da sauri-sauri, ka zo ka faɗi magananka mu ji. Kafin mu kulle line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Ba ma jin ka fa.
Ta'ala wa barakatuhu. Mr. Fuad.
Na'am.
Sunana Muhammad Awal daga Bahrain. Masoyin Sheikh Abdul Jabbar, masoyin Mr.
Masha Allah.
Fuad, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya saka maka da alkhairi dan wa. To duniya na sauraron ka, Malam Muhammad from Bahrain.
Amin amin, Mr. Fuad. Na'am, na ɗan ji maudu'i duk da na zo na ji topic da kuke tattaunawa a kai. Dangane abin da ya shafi bangarori na musulunci da kuma halin da shi musulunci ke ciki a yau. To sai dai zan ɗan yi magana ne kamar na ji wani ɗan uwa ya kira haka ne da wani ɗan tsokaci kuke yi akan maganar da ku kuka yi na maganar cewa akan da sunna ɓangarori wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san su ba. Yawwa, to ina dai da abin da nake so in ce a nawa fahimta ɗin. Kamar na ji wani da ya sauka yanzu ya ɗan ƙoƙarin ya kawo wasu abubuwa haka ne wanda na ɗan yi ƙoƙari iya ƙoƙarin shi, amma kamar bai fahimci kuke nufi ba ko kamar ba ku fahimci juna ba zan ce, Sai kamar
Gyara sayuwa. Get knocked off. Ya sake kira ya gyara sayuwan shi, insha Allah ya zo yi magana. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad, sannun mu war haka.
Sannu ka dai Shaikh a wato a Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, a fata alkhairi. Kuma muna da kan wani topic na wato Shi'a Izala ko wani inda mu je kuma mu kara mu ce kalmar ahli sunna wal jama'a. Wanga sunayen duka na ce manzo Allah bai san da su ba, bai san da su ba. A bayan manzan Allah aka samu wannan sunayen nan. Amma in aka zo ta wurin aiki na wato sunna manzan Allah, sha ce kowane musulmi dai ya yarda yana yi kuma ya kamata ka yi. To shine abin da muke kai. In Allah da muna so mu ji naka kuma contribution.
To Mr. Fuad, hakika na saurari program ɗinku, kusan na saurare ka daga farko ma har zuwa wannan lokaci da kuke ciki. Saboda na buɗe na shiga Kibla FM sai na ga kana program ɗin. A magana ta gaskiya, kamar lokacin da kake bayani a farko kace akwai wanda kuka magana da shi a ɓangaren Shi'a, ka tambayi wani menene Shi'a, yake cewa mabiya Sayyiduna Ali, ɗayan kuma ya ce annabi ya san da Shi'a. To kaga magana ta gaskiya, kalmar Shi'atu Aliyin babu ita zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ka faɗa. Duk wanda zai zo ya kawo wata magana akan wannan sai dai ya kawo magana, amma babu.
Babu.
Idan da akwai, ai za a kawo maka aya ƙararar da ta yi magana akan Shi'atu Aliyin, ko kuma hadisi ƙararar da ta yi magana akan Shi'atu Aliyin wanda annabi ne ya faɗa da bakinsa. Ba maganan kalmar Shi'an kawai ake magana ba, idan an jingina ta zuwa ga Shi'atu Aliyin shi ake magana. Sannan abun da yake na gaba shine akan abun da ya shafi ahlus sunna wal jama'a, ita ma babu ita zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Babu.
Annabi bai ce ahlus sunna wal jama'a ba. Ahlus sunna wal jama'a bayan rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka samu wa'ensu da suka fito da wa'ensu abubuwa da ake gani saɓani ne ma akan turban manzon Allah, shine wasu suka sanya wa kansu wannan suna.
Amma abu kalmar da aka sani, annabi abin da ya faɗa, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, amma ba wai kalmar Ahlus sunna wal jama'a ba, kalmar Ahlus sunna wal jama'a, tunda ana magana akan kalmomin ne. Haka abun da ya shafi izala, kamar yadda na ji ka faɗi wannan, ita ma annabi bai san da izala ba. Izala ta faru shekaru kusan 40 da wani abu, ko kuma ka bata ma shekaru 50 a nan ƙasar Najeriya, wanda Sheikh Sama'ila Idris da Sheikh Mahmud Gumi, wanda kusan su ne suka kawo ta a nan ƙasa. Ta fara a nan Jos da Kaduna kamar yadda ka faɗa, sannan ta yaɗu a sauran jihohin ƙasa. So saboda haka, ala halin wannan maganan da ka faɗa, Mr. Fuadu, kana kan gaskiya. Inda akan waɗannan kalmomi ne, babu wanda zai iya fitowa ya kawo maka su a zamanin annabi. Annabi, kamar yadda ka faɗa, ummati ummati shine abun da annabi ya faɗa. Kuma Allah da kansa a cikin Alkur'ani ayoyi daban-daban sun tabbatar da wala tamutunna illa wa antum muslimuna, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku mutu face kuna musulmai. Ayoyin da suka yi ta kawo maganan musulmai musulmai suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. So saboda haka ba wai ai kana challenging ga wanda yake izala ko yake shi'a kana challenge, a'a, kana maganar babu waɗannan ne a wancan zamani. To ina gani wannan shine maganar, kuma abun da ya tabbata kenan babu. Kuma in akwai, kaga wanda zai iya kawo sai ya kawo nassi da ta faɗa shi'atu aliyin, ko hadisin annabi ko aya, ko kuma abun da ya shafi Ahlus sunna wal jama'a, hadisi ko kuma aya. Akan waɗannan kawai, Mr. Fuadu, za a karkata akai, kar wasu su zo suna kawo wasu cewa a'a, son Sayyiduna Ali. Ai ba maganan so ake kawo ba, maganan so ba ne.
A inda magana Inda maganan so ne yanzu na she mu kafa kuma su wato Shi'atu Asayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi.
Wannan shine a taƙaice.
Kaga so kenan mun kafa na so. Kaga sai ta ba abin da ake nufi ke lugatan nan ma'anan shi daban ne, amma practical shi kuma daban ne. Sheikh, mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode.
Beautiful. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum
wa alaikum salam. A kun ji karatu ko? Bawa Allah ga da ya kira a Sheikh As-Sayyid Ahmad Abubakar Imam Bauchi ke na fawo. Kun san shi da bincike. Wai abin da na faɗin nan, kun ji ko malami ne fawo, wai abin da na faɗin nan daidai ne, yana kan anya. Kuma wanda ya ce ba haka ba ne, me shi ya kawo? Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, sunana Muhammad Awal Daga Bahrain.
Masha Allah. Bahrain. Welcome back.
Ni ne na dawo dai.
Eh, na ji muryan.
Na'am.
To, go ahead, muna ji.
Yawa. Yawa, dangane da batun da ake na maganan ƙungiyar, to amma kaman ina ga an dan so a dan cakuɗa abun ne. Ban sani ba ko shi kola ne da ya kira. Ya ɗan yi mixing abun haka ya koma kaman kola da ya sauka na uku.
Na'am.
Maganan da kuke, in na fahimta, kuna magana ne akan samuwar ƙungiya lokacin annabi? Kuke magana aiko? Babu wata ƙungiya zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Babu Shi'a, babu izala, babu Ahlus sunna wal jama'a.
Haka ne. Babu wata ƙungiya, Amma babu wata ƙungiya da take existing, duka suna ƙarƙashin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin annabi ya bar duniya akwai ƙungiya da ya sanar da sahabbai a gaban su cewa za ta zama a bayan shi. In wannan ne ko akwai ta?
Muna jin ka mu Batun shi'a ake yi.
Akwai wannan. Yawwa.
Izala, Ahlus sunna wal jama'a. Kai ka ga muna gaban manzo Allah ya manan shi'a.
Kalman sunna.
Ya manan shi'a.
Kalmar sunna, ma'anar kalman shi'a ita kadai ne na sani wanda annabi ta fito daga bakin annabi lokacin yana raye. Shi'a ana nufin magoya baya ne.
To yanzu gaban manzo Allah akwai wasu da suka wato suka saka wani sahabi da wannan niyyar su magoyan bayan wani sahabi ne. Akwai ko babu?
Abun da yake, Mr. Fuad, shine Annabi yakan yi magana.
A'a, akwai ko babu? Ina tambayan ka manzo Allah A kai hankuri dan wa ban so mu je mu buga irin gemu jiyan nan.
Dan saurara, afwan Mr. Fuad. Mr. Fuad, Ni Abin da zan gaya maka, zan maka ne hujja zan baka na hadisai.
Ba ni ansa na. A'a, ni ban so yanda kake yin ga gaskiya Ban so baka mini adalci wani lokaci na maka tambaya.
Kuma a littattafan sunna.
Ina so gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan.
Akwai wani sun da suke sun zo sun zero in around wani sahabi, wasu ne masoyan sahaban wannan sahabi. Akwai wani sahaban da suka yi wannan abin zamanin manzo Allah?
Ai ita shi, afuwan, yanzu ka
Mabiyan sahabin da ko supporters shi.
Yau in yi magana.
Yi magana, ba ni amsa don Allah, kaka je da mu ka je zo kaga wasu wayan baka son kana amsa tambaya, ina son ka sa wannan mutanen kunya.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ita Shi'a kalma ce wata kalma ce ta Larabci. A luga aka ce Shi'a tana ɗaukan magoya baya, mabiya, mataimaka. A wannan lokacin Annabi ya faɗi, akwai ayoyi da suka sauka na Ƙur'ani wanda Annabi ya isara ga ɗaya daga cikin sahabbai cewa shi ne da magoya bayan. A wannan lokacin Annabi yana magana ne ba fa wannan magoya bayan shi a wannan lokacin da Annabi yake raye da sunan cewa shi shugaba ba ne. Magoya bayan shi da ma'anan zai zama shugaba a bayan annabin.
Dan wa ka kira ka confuse mutane no. Batun shi da ake yin nan ba batun manzo na manzo Allah ba. Kowa ummati ummati, kalmar da manzo Allah ya amfani da shi kenan. Wannan shi'a na shi'an da ake yi na Shi'a Imam Ali da a Izala, Ahlus Sunna wal Jama'a, muka ce ba shi nan gaban manzon Allah. She yanzu ka kana kame kame da bara, kawo shi karara ka gwada kama akwai.
Yanzu na fahimci maganar da kake yi. Yanzu na fahimci maganar da kake yi. Ƙararren in ka ce sunayen su wannan ƙungiyoyin lokacin Annabi babu su, ɗaya da gaske babu.
Babu su, kuma ba wani sabon da yake gaban manzon Allah, ba wani sabai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce su sun kebe kansu su supportan Imam Ali ne. Wannan lokaci nan ka ce wai sun zo su support Imam, ina kawo ka, in ka ce sun zo su support Imam Ali, da su da wake gadama wannan lokacin nan? Imam Ali ne da manzon Allah ne ko da ci da wane ne?
Su sahabbai gaba ɗayan su duka almajiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Nake ta wanka ce kaman akwai wani sabon da yake sun keɓe kansu su supporters Imamu Ali gaban manzon Allah, da su da wake wannan jayayyan nan, me ya kawo suka je suka yi wannan, suka je wannan alliance nan? Da su da manzon Allah ne ko wane ne?
Abun da yake faruwa shine abun da nake ce maka, su sahabbai gaba ɗayan su almajiran manzon Allah ne, maganan ka gaskiya ne. To amma me kalman muke maganan gundarin kalman yanzu, shin Annabi ya faɗe ta da cewa bayan rasuwan shi Alin zai zama da shi da masoyan shi ko babu?
To
Kamar yadda mun sani duk duniya babu inda Annabi ya faɗi ya ce sunna, kalman sunna babu ita. Annabi bai gaya ma al'umma wannan kalman ba. Babu Izala, amma Shi'a ko ni zan iya kawo maka dalilai wanda
Kalman sunnan nan, kalman sunna da suna Sheikh Sayyid ya karanta wani hadisi da manzo Allah kalman sunnan ya fito ciki. Ka gane ko? Amma ka ce Ahlus Sunna wal Jama'a shine babu.
A ina hadisi?
Ya kwanta ya sake kira. Man ka ce Ahlus Sunna wal Jama'a shine wannan kalmar nan ba shi nan. Ya sake kira, ina je na sai na solara. Ya kira, ya kira.
In ya kira ina jiran shi.
Hey.
Sunna ya bar mana, kitabul lahi wa sunnati ya bar mana, koko ya ce ya bar mana kitabul
To ka gani, ka sake, kai ka zo ka sake shirin kenan fa. Kaga na gama da kai cai, da na gama da kai na maka rugu-rugu, ka je kana bin wani wuri daban.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, Mr. Fuad, ka ɗan saurare da Allah, Mr. Fuad.
Muna ji.
Abin da nake cewa shine, shi yayi magana akan cewa Annabi ya ce sunna, wannan sunnan babu ita, ba ita Annabi ya bar mana ba. Kuma ni ba ahlus sunna ba ne, amma shi na imani da Allah wanda ya kira ahlus sunna ne. To littattafan su ne zan bashi dalili cewa wannan sunnan da yake cewa Annabi ya ce ya bari babu ita, labari ce. Abinda Annabi ya bar mana shine littafin Allah da iyalan gidansa. Wannan littafin, wai maganar sunnati labari ne, saboda idan ya kira za mu kira shi ya mana bayanin menene sunnan. In ya kira ya gaya maka menene sunnan, saboda littafin Allah baya magana, samiti ne, yana buƙatan wanda zai fassara shi. Sunna kuma ita ma bata magana, aiki ne wanda sai an wane ne yake fassara aiki din. To su wane ne za su fassara mana aiki din?
Ka sauka kan
Idan misali Annabi ya ce
Ka sauka kan maudu'in da muke kayo. Ka sauka kan kwata-kwata.
Afwan, ina maka magana akan shi wannan kolon da ya kira ne yanzu. Ai wancan magana ka na maudu'in na baka amsa. Na gaya maka cewa sahabbai gaba ɗaya zaman Annabi almajiran Annabi ne.
To Farko ka zo kai kaman an yi batun wani Shiyatul Ali nan gaban manzo Allah, daga baya ka janye wannan.
babu wata ƙungiya. Ai Ba na janye bane, ka gane?
Na'am.
Ai na gaya maka da farko da na kira, na gaya maka na ji maganan da wani kola yayi ne na uku, wanda ya ce maka ƙungiya ce magoya baya, wanda kuka yi magana da shi har ya ɗan yi dariya ya sauka. Har na kira lokacin network ina bai hau ba. So da na kira nake ce maka ƙungiya ce, ana nufin Shi'a, ana nufin magoya baya, masoya, To sai ka ce min a'a, abin da kake magana kai akai, shin akwai wata ƙungiya lokacin Annabi, lokacin yana raye?
A'a.
Sai na ce maka na gane me kake nufi, babu wata ƙungiya.
Kowane definition ka cire cikin wanda ka bayarin nan, gaban manzon Allah ba yi ma wani sahabi ba, manzon Allah ne da Allah.
To ai magana Mr.
Kaka ce
Fuad, ka fahimce ni, ka fahimce ni.
Jawa, ko ka sake ka ba da wato fasarorin shiyan nan guda guda 10, gaban manzon Allah da shi da Allah ne kawai, ba wani na wani sahabi. Shine maganan, karka ma wani dabara ma wurin nan, ci gaba.
Abin da nake cewa ba maganan dubara bane. Abin da nake ce maka, iya abin da na zo na samu program ɗin ku late, wannan caller ɗin da ya kira na ukun nan, shi yana maka ƙoƙarin maka bayanin kalmar Shi'anci ne. Da na zo ni kuma sai nake ƙoƙarin in gaya maka ma'anan kalmar Shi'anci, sai kake ce min a'a, kai kana maganan a ƙungiyance akwai wata ƙungiya a gaban Annabi wanda sahabbai suke goyon bayan wani sahabi.
Eh, na a kaka Sake zan nana ta, nace kowane irin fasarar da zaka yi mishi, gaban manzo Allah ba wani sahabin da ake mishi wani nace kace manzo Allah ne da Allah kawai, kaka zo ka yi wani twist maganan.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, ana amsa maka wannan, na ce maka eh, haka ne, amma
Amma ina son ka gane, ina so a kaka ban so irin kana buga wani trickish game. Dan wa ko ya za ka juya fassarar shi nan, gaban manzo Allah ba yi ma wani sahabi wani biyayya, ko wani sahabai sun zo sun kebe sun ce wasu za su yi ma wani sahabi wani biyayya, wannan gaban manzo Allah ba yi wannan ba kwata kwata. Ce sa kowane ne fasara kaka ce wow, inda kaza ne, inda kaza ne, a kaka yi wannan, yi magana gaban manzo Allah ba yi ba.
Yanzu da muka yi wannan maganar da kai, sai na amsa maka, na ce maka lokacin Annabi babu wani sahabi da yake da wata tawaga, saboda domin gaba ɗayan su almajiran Annabi ne, haka ne? Babu maganar wata ƙungiya.
Kai ba kaka bani wannan amsa, ni maganar da na zo na faɗi kenan. Ka zo kai kaman zaka ja daga baya, ka zo kan wannan line, kaka ce wai kai abuna. A'a.
Mr. Fuad, ni ina gaya maka abin da na fahimta ne dangane da abin da ka tambaya. Ai ba jawabin ka na ji da farko ba.
Amma kana
bayanin caller ne na ji nake maka magana akai.
Kai jazaba.
Kana ji?
Na'am.
Bayanin ba haka ba ne, bayanin caller ne da ya kira, ba wannan da ya sauka ba, wancan da ya sauka. Da ya gama shine na daura akai, network ina yanke, da na dawo sai nake ci gaba, sai kake ce min a'a, kai kana maganan kalman shi an cin akwai ƙungiya waɗanda suka ware lokacin Annabi aka ce suna goyon bayan wani sahabi, sai na amsa maka eh, da gaske babu. Haka ne?
A'a, ka zo ka ce farko na ka ji, bari magana kaka shiga. Ka fari ka so ka yi wani dabarin ka ce inda wani fahimta ta wani anya akwai, amma da ce kowane irin wani anya babu, kawai babu. In ka ce kuma akwai ne ka kawo.
Eh, to ai da ka faɗi haka, kalla a kan maganan ka, to a maganan da na ɗauko yanzu, na ɗauko magana ne na ce maka amma in kalma ce wanda aka kira ambaci sunan wani sahabi da magoya bayan shi a zamanin Annabi, Annabi ya kira wani sahabi, ya yi pointing wani sahabi a ciki. In kuma wannan ne, ina da dalilai da zan gaya maka su. Ai shine na gaya maka.
Za ka sake wannan.
Shine har na ce maka kalmar Shi'a.
A'a, ji.
Kana ji na?
Ji, gaban manzo Allah ba wani shugaba gaban manzo Allah ba wanda kuma ka mishi wani biyayya wace an ja
Kaman muna dawowa baya. Muna dawowa baya, wannan maganar naka ban maka ja akai ba, amma sai na ce maka amma annabin a lokacin da yake raye ya faɗi a cikin sahabbai, ya nuna wani ya ce shi da ƙungiyar shi ko magoya bayan shi su ne yardaddu, abin yarjewa, ko bai faɗi ba? Ya faɗi.
To kamin tambaya, bari magana, bari magana, ni kuma ka mini tambaya, ya kamata mu ka gani domin dan wa duba, samu ruwa ka shawo, samu ruwa mai sanyi ka ta sha, ka gani ko?
Mr. Fuad, ina jin ka, Mr. Fuad.
A ka samu ruwa domin ina son batun ka, ban so ina jijjiga ka kuma ba ruwa kusa da kai.
Ina sauraron ka, Mr. Fuad.
Kaga ina so ka gane. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke magana shi, shugaban mu fiyayya litan. Kana ji?
Sallallahu alaihi wasallam.
In yana nan present, ko kuda kuda ma bai da suna. Kuda kuda yana seize ya samu suna. Ka gane ko? Kowa kai in kana zaune wurin nan, in kana kowa na seize ne wanda ke wurin nan shine Allah and the messenger. Shine na farko abin da nake so ka gane. Na wani magana cewa kamar in manzo Allah yayi ma wasu sabai
duniya musulmi babu wanda yake da ja da haka.
In manzo Allah yayi ma wani sahabi wani magana, to magana da manzo Allah sai da mai shi nan yana yi ma mai shi ne wato da niyan wani abu ne da yake encouraging words ne, ba da niyya kaman yana dokan mai shin kaman mai shin wato ya zama wani leader ko wani abu ba, ko wani abu wani ibada wannan ibada wani imply kaman mai shin is worthy to be followed, ba irin wannan Context magana manzo Allah ke magana da shi ba, shi ne ke son ka gane. Shi yasa wani misali kaman manzo Allah ya taba ce ma wani kaza, ya ce to yanzu manzo Allah kamar misali an yi gadama ka ce ya ce wa Sayyidina Abubakar ya zo ba da sallah, wasu sun ce ba haka nan ba ne da sauransu sauransu. To wannan da ya ce zo ya ba da sallar nan yana nuna cewa kamar manzo Allah ya endorse shi kamar shine limamin su. Kaga debatable, debatable, domin one time occasion ne. Shi yasa ba shi ba ne. The bottom line is zamanin manzo Allah wani Shi'a, Ahlu Sunna wal Jama'a, Izala, kai da su wani kuma na tambaya na wai Kadiriya. Kai, manzo Allah bai sa abin da ya kiran shi Kadiriya ba kwata kwata. Na'am, ina ji ka.
Eh, lalle na samu jawabanka. Duk abu ɗaya ne zan ce da masu sauraro duka inda hankalin ku shi ne Annabi Muhammad, da mu da kai da masu sauraro gaba ɗayan mu duka musulmi da mun sani babu wani annabi wanda yake shugaba da duka musulmi suka yi imani da shi amma Annabi Muhammad.
Na'am.
Idan lokacin da annabi yake raye babu wani shugaba, shi kaɗai ne shugaba.
Masha Allah.
Hatta yaƙuƙuka da ake zuwa, irin yaƙuƙukan da annabi bai halarta ba yake turawa a wakilce shi, ba yana nufin cewa ya tura cewa wannan ya zama shugaba ba ne misali na al'umma gaba ɗaya, ya zama shugaba ne ya wakilta shi a wannan tafiya ɗin.
Na gane
Dukanmu mun yi imani da cewa annabi yana raye shine shugaba. Duk wani sahabi ya samu girma ne saboda annabi, saboda ya musulunta ya rabu da annabi.
Na'am.
Babu wani mai inkarin haka. To amma menene su ƙungiyoyin a zamanin annabi ai ba zai yi lokacin in dai annabi ne shugaba, mun yadda annabi ne shugaba, su ma sabon sun yadda shine shugaba, kuma a tsirar da wasu ƙungiya ba, to me za su koyar kuma bayan annabi na da raye?
Sai sa kana
Abin da muke magana shine
ƙungiyoyin duka sun yi bidiya kenan.
Ai duka kungiyoyi an fara a'a, ba biɗa suka yi ba. Ai ba biɗa suka yi ba. Ba biɗa suka yi ba. Mr.
Me suka yi?
Fuad.
Ina ji.
Ba biɗa suka yi ba. Menene biɗa? Shi biɗa, abin da ake cewa biɗa shine abin da yake babu shi, bai da asali a addini.
Na'am.
Yawa, to amma su abubuwan da suka yi su din su sahabban bayan wafatin annabi, shin da umarnin wa suka yi misali na maganan kalifanci din? Idan ya tabbata cewa sun yi gaban kansu ne, to ya zama sun kirkiri wani abu a cikin addini, to wannan kowane gefe ma kana iya sashi. Amma idan ya zama na cewa da umarnin annabi ne suka aikata wannan abin da suka yi, to wannan abin shi ake kira sunna.
Kai, dan wanga kan WhatsApp kana son ka yi damuwa wai batun Kadiriya. Na ce maka bai san Kadiriya ba, manzo Allah bai san Kadiriya ba. In ka ce ya sani kuma
Ai ba ma ana maganar kadiriya ba, Mr. Fuad.
Na'am, Wani ya rubuto Wani ya rubuto wannan, ba kai ka faɗi ba.
Mr. Fuad. muna ma maganan. Wai ya rubuto. Manta da masu comment, Mr. Fuad.
Ya turo
Duk wata ƙungiya ta faro ne bayan wafatin annabi.
Haka ne.
Misali duka bangarori guda biyu, sunna da shi'a, su ne mafi ƙarfi a duniya wanda aka samu matsala tsakanin musulmai tsakanin su guda biyu. Wannan ɓangaren suna ganin cewa shi al'amarin kalifanci, abun da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar, al'umma ne za su zaɓan ma kansu. Inda kuma shi a suke cewa naɗi ne, naɗin kalifanci annabi ne, naɗi daga Allah, annabi yake zaɓen wanda zai gaje shi, ba mutane ke zaɓa ba. Domin duk wanda zai gaji annabi, yanda Allah ya zaɓi annabi ba mutane suka zaɓe shi ba, to lallai dole dukkan annabi ya zamana cewa wanda zai gaje shi shine zai naɗa shi, ba wai mutane su zaɓe shi ba. Saboda shi annabi ya fi kowa sanin mutane, ya fi kowa sanin al'umman da yake rayuwa waɗanda suke imani da shi. Kamar yadda Allah ya fi kowa sanin mutane da ya zaɓa musu annabin da ya fi kowa, to haka wannan ubangijin yake ta harshen annabin yake zaɓa musu wanda zai gaji annabin wanda ya fi kowa a cikinsu. Mutane ba za su iya ba kamar zaɓe ba ne, democratic zaɓe da za mu haɗu, muna iya haɗu akan wani ra'ayinmu, majority an ce su suke taking vote, to amma majority a hankali ma majority suna iya zama akan bata. To idan majority suka haɗu don su je su yi zaɓe a shugaba addini, sai suka yi zaɓe kuma shugaban da ya zama na cewa ba shi ne ya cancanta ba, to ina aka kwana kenan? To dole tunda addinin mu addini ne tsaftataccen addini, duka babu abin da addinin mu ya rage ko ya tauye mana. Bilasali ma annabi kafin ya bar duniya sai da ya gaya mana cewa aya ta sauka a bismillahir rahmanir rahim, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islamu dina. Yake cewa a yau ne na cika muku addini, na cika muku ni'ima ta gare ku, kuma addinin musulunci ne yadda ya zama addinin ku. So kuma ya tambayi sahabbai, na cika, akwai wani abin da na rage? Suka ce a na cika, suka yi imani ya cika. So babu abin da annabi ya rage mana. Dukkan annabawa in ka bi zaka ga dukkan su suna da kalifofinsu kuma su suke nadawa.
Kafin mu doko final call mu yanzu, ni Musulmi ne.
Ina so da dan yi magana dangane daga kan ɓangaren da ake magana na rikici da ke kawowa irin na kafirta mutane, wanda shine babban matsala da yake addaban musulunci yanzu a duniya.
To karkare, minti 2.
Na maganan haɗin kai, yawwa. To shine nake so in yi magana akai. Gaskiyar magana, wannan wani abu ne wanda duk wani mai hankali ya sani, ya san kuma inda barnan ta taso. Saboda annabi na raye, babu wani mutum da annabi ya taɓa kira da suna kafiri a cikin wanda ya yi imani. Annabi duk wanda ya yi imani da la ilaha illallah, abin da ya bambanta mu da kafirai shine imani da Allah da manzansa. To amma yau an wayi gari wasu mutane daga cikin ɓangarorin musulmi suna kallon duk wanda ba su ba ba musulmi ba ne. Kowane ɓangare sai dai yake adalci, ya san daga inda wannan matsalar ta fito. Kuma faɗe ne na annabi, mutane biyu ɗaya bai kafirta ɗaya face kalman ta tabbata akan ɗaya. Misali, ni in ce maka Mr. Fuad wane kafiri ne, to in dai har kalman ta tafi cewa kan shi da na ce mai kafiri, shi ba kafirin ba ne, to sai ta dawo ni na kafirta. Saboda ya yi kalman shahada, annabi ma ya ja mana kunne wurare mabambanta akan kafir yake da kalmar la ilaha illallah. Wannan wani abu ne wanda muna iya cewa son zuciya ne, ko kuma in ce fahimta ne wanda yake karkataccen fahimta na wasu daga cikin ɓangaren musulmi. Saboda ba daidai ba ne saboda ina Kadiriya ko ina Shi'a ko ina Tijjaniya, wanda ke wani aƙida wanda ba aƙidan mu ɗaya da shi ba, in ce mai kafiri ne. Kuskure ne. To wanda yake ba musulmi ba kenan, kaga ya kamata ma flat in kashe shi kenan. Kuma mu addinin musulunci, mu annabi ya gaya mana, mu addini annabi Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aika ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Kuma addinin musulunci shine cikar rahama din. To ya kuma addinin zai zama na cewa shine yake koyar da raba kai tsakanin waɗanda suka yi imani? Kana la ilaha illallah, ina la ilaha illallah, amma na ce kai kafiri ne. Kana la ilaha illallah, ka zo neman aure, na ce kar a baka, kai kafiri ne. Saboda kawai muna da bambancin fahimta. Kuma wanda fahimcin bambancin mu din da su wasu wurare ne, mun yi imani da Allah da annabi, Qur'anin mu ɗaya ne, Ka'aban mu kwara ɗaya ce, muna azumi, muna zakka. Wasu bambanci ne da muke da shi wanda duk mun haɗu a wancan la ilaha illallah. Wanda ya furta wannan kalmar baka saka cire shi a musulunci ba.
To dan wa lokaci mu yanzu ba Yanzu ni musulmi ne, kaga na saya wuri Musulmi kawai.
Ƙarara za mu iya cewa wannan son zuciya ne. Na'am.
Kai kuma wani ɓangare kake?
Na'am. Ni dan Shi'a ne.
Kai Shi'a ne. To kaga yanzu ga ni ni nawa ɓangare nan manzo Allah ya san da na wanda ka gane, amma kai na ɓangare nan da manzo Allah ya san da wannan na kan ga da ka faɗin ga.
Na'am. Ya sani.
Na kan ka faɗin ga manzo Allah bai san da shi ba.
Ya Ya sani.
Shi yasa ka zo mu saya wuri ɗaya.
Ya san da shi. Ya san da shi.
Ah, bayan manzo Allah.
Ya san da shi.
Bayan manzo Allah shi yanke taso.
A to, To ai dama ya kamata ka bari sai ka bani.
Ka gane ko? Ina son ka fahimci wani Bari in fahimta da ka wani
Annabi ya san da shi. Da na ce annabi, abin da nake nufi, Mr. Fuad, abin da nake nufi kamar yanzu.
Bari in karkare, ina zuwa. Kaga ba maganan Shi'a nake yi ba, maganan asalin Shi'a, wato da shi ya fito da sauransu, ba wai kaman Shi'a, domin na ga maka kaman Shi'a, Imamu Ali ya san da zaman Shi'a, wannan kawai ya hana ni wato wasu magaganu.
Na'am.
Ka fahimce magana na?
Na gane. Na fahimce ka.
Imam Ali ya san da zaman shi wurin nan kawai, abu da yawa na nan out, sai mu yadda shi shara domin ya sani. Sai dai wani wanda shi bai gan girman Imam Ali ya zo yi wani jaye-jaye da shi. Amma Imam Ali ya sani.
Na'am, na fahimta.
Yasa ban da ba wannan magana nake yi ba, ina magana wannan sunan nan ka gan gaban manzo Allah da umma nan shi aka yi afan da shi Islam, na ce ni Muslim. Sai sa kai kuma in ka je wannan ɓangaren nan ka shigo wurin mu kenan, ba wannan shi'an nan. Ka fahimce ni?
A kalla Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am.
Afwan, ina so dan yi magana kaɗan da Allah in ka bani dama.
Na'am.
Yawa, shi musulunci, menene musulunci? Shine imani da Allah da manzan Allah.
A kai musulmi ne, ba ce ka ba musulmi ba ne. Sai da na ce maka kaman gaban manzan Allah nan da ni da kai nan duka musulmai ne, ba wani wato shi ya ahli sunna jama'a da sauransu.
Akwai inda nake so in kai ka.
Okay, kai ni wuri.
Akwai inda nake so in kai ka ne, yawa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani za a yi irin wannan zamanin ko bai sani ba? Tambayar da nake so in maka kenan. Ya sani wa'annan ƙungiyoyin za su zo ko bai sani ba?
Allah ya sanar da shi, ya sani.
Ya sani? Go down.
Ya sani.
Ya yi magana, misali annabi ya naɗa khalifa wanda zai gaje shi ko bai naɗa ba?
Debatable, amma wato based on maganan nan kan kaman ya faɗi da wani Gadir Kum A na ji karatu maluma sai amma debatable.
Saboda yawa, saboda abin da nake cewa shine annabi ba zai yiwu annabi ya tashi ya bar duniya bai yi bayanin wanda zai gaje shi ba a matsayin kalifan shi. Wannan abin da ya fi komai hatsari a rayuwar duniya gaba ɗaya, wani abu wanda zai zo ya raba kan al'umman shi, wanda annabin gashi ka faɗi yana faɗi ko da yaushe ummati ummati, amma abin da zai raba kan al'umman nashi a ta zubar da jini, ana halatta jinin jinanan ƴan uwansu, annabi bai yi magana a kai ba. Wannan ya saba ma hankali. Lallai zai zama da cewa annabi dole ya yi magana.
Fahimce ni, fahimce ni.
Dole ya yi magana ko ya naɗa wanda zai gaje shi.
Fahimce ni dan wa, fahimce ni da kyau.
Na'am.
Wurin annabi ya nada wanda zai gaje shi nan.
Fahimta. Na'am Mr. Fuad, na'am. Na yadda da maganarka.
Fahimta na daban ne da wannan batu asali wannan Na'am.
Na san fahimtanka Mr. Fuad.
Shi yasa ba shi ne Aha, shi yasa kaka
Na san fahimtanka 100%. Na san fahimtanka, na san fahimtanka.
Okay, go ahead.
Kamar saboda ai maganan yawa shine nace maka maganan da ka ɗauko ne nace bari in kai ka da kace annabi ya san da wannan aqida, shi yasa nace maka na ɗauko maka daga farko cewa annabi ya san cewa wannan ƙungiyoyin za su rarrabu haka ko bai sani ba.
Ya san rarrabu.
In har ya sani, yawwa, to sannan wa ya bar mana tun da ya bar duniya? Ya gaya mana wanda zai gaje shi ko bai gaya mana ba? To hanyar nan ne inda ya bar mana hanyar nan ne kawai za mu bi sai mu iya gane ina ne matsalan take.
To ka gani Dan wa sai sa na ce maka in ka soma kan Imamu Ali, to kalmar shiyan nan in practice ya samu wato support.
ina ne daidai, ina ne ba daidai ba.
Ka fahimta ko? Amma muka zo ina kawo ka, amma muka zo barin karkare, in ka zo kalman shi'a, in ka soma kan Imamu Ali, ya samu mazauni, ya samu support, domin Imamu Ali ya san da zaman shi.
Imam Ali,
Amma kagan in ka doko Izala ko Ahli Sunna wal Jama'a, Abubakar bai san da zaman shi ba, Umar bai san shi ba, ka gane, Usman bai san shi ba, Abubakar bai san shi, sabon duka ba san wannan kaliman ba. Amma na shi an ga Ali ya sani kuma ya support. Shi yasa in da je a ba a scale abin nan based on weight, sha ce kaman shiyan nan ya samu longer and more credible tradition. Ka fahimta ko? Amma Masalan ga problem shi'an nan, ko da yake na ce sun samu tradition su yana da more verifiable, ka gano ko, a verify wannan tradition su nan domin da support Imamu Ali da endorsement shi.
Mr.
Amma wanda Imamu Ali ya endorse, ya accepting su as supporters shi nan, abin da suke yi zamanin nan, shi yawon zamanin ga kuma sun hada sun kawo wasu abubuwan da yake suna yi. Shi yasa yanzu gama da kan shi ma Shiyatul Ali da ake faɗi wannan zamanin ga, ina ce ba su kai 10% ba dan wa.
Oh, Mr. Fuad.
Da.
Abinda nake so in faɗa shi ne.
Ai, bari gyara ba sun fi 10%, sun fi 10% gaskiya, sun fi 10%.
Da na dan to.
Na muna ji.
Abinda nake cewa shine shi kalman imama yana nufin shugabanci ne. Shi kalifanci da annabi ya naɗa Imam Ali, annabi yana da Allah ya sanar da shi dukkan abin da zai faru tun kafin tashin kiyama. Ruwayoyin sunna da shi a duka wannan ba mu da ja akan wannan. Annabi ya san cewa za a yi wannan lokacin, ya san za a yi wannan ɓangarorin. Maganan shi an ci da kake magana, shi kalma na imama ta fara ne bayan wafatin annabi na shugabancin imam, kalifancin Imam Ali. So shi zamani yakan tafiya da salo iri-iri. Wancan shi'an da kake cewa misali kake comparing da shi'a ne yanzu, kila wancan shi'an na Imam Ali ba su yi wasu abubuwa da wannan shi'an suke ba. Eh, za a iya ce maka eh haka ne. To amma ya za a iya gane cewa
ba za ya ce bane, ba za ya ce bane. A haka nan ne.
To yanzu misali yawa abinda za a ce shi to abinda za mu duba shine, ba za a ce ba, abinda za mu duba abinda suke yi ya saba ma shari'a a koyarwar shi'anci ko bai saba mawa ba.
kaka ce Wasu ya saba Wasu ya saba.
mana. Kawai abinda za a ba warware. Kamar me?
Kamar yanke yanke jiki, Ka yanke jikinka kana
Kamar me ne misali? wannan a kalman yawa, to wannan ai shi an cin ka sani kamar yadda sunna yake. Shi an cin ma kala kala misali sun rabu kashi kashi.
Gulat kenan ko?
Malaman shi an cin sun rabu yawa gulat. Kai ma ka sani akwai malamai da sun maka karatu a wannan pejin naka akan abin da ya shafi al'amarin gulat. Wannan zub da jini haramun ne.
Haka ne.
Kat'an ba a shi an ci a musulunci gaba ɗaya haramun ne. Maraji'ai shi'a suna da inda suke komawa suke karɓan Hukunce hukunce abubuwan da ya shafi al'amarinsu na rayuwa na duniya a zamaninsu da suke ciki da zamanin da zai zo gaba. Kowane ɗan shi'a yana da marji'i da yake taklidanci da shi. Yanzu duk maraji'ai wanda ka sani na duniya sun yi Allah wadai, sun nuna haramci na wannan sare-saren jikin da ake yi.
Na'am.
Ai inda kake akwai 'yan shi'a misali a ƙasan da kake.
Duniya ko ina
amma suna wannan yanka jikin?
Ba su yi.
Yawa, amma ka lura suna yanka wannan jikin?
A ba su yi.
Ka gani, kamar yadda a salafiya zaka ga akwai wa'anda suna zuwa su je su tada bom.
Eh, gaskiya.
Sun ɗabbaka jihadi, amma kuma salafawan, magana gaskiya ne, wasu salafawan suna faɗa da shi saboda ba koyarwar salafanci bane.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
A Tijjaniya, in ka koma Tijjaniya, akwai wanda suke cewa mace wa Allah ne. Amma ko ba Tijjaniya ba, Shehu Ahmad Tijjaniya koyar da su wannan abun ba.
Eh, na da dukkan gana sani haka ne, shi yasa nace kaman
Kowane bangarori akwai masu zakewa, akwai masu wuce gona da iri. Ai tun zamanin Imam Ali ai tun zamanin Mr.
bi ma'ana yanzu
Fuad, afwan.
Na'am.
A zamanin Imam Ali an samu irin wannan abun. Akwai wanda suke ce mai, akwai wanda suka ma Imam Ali tambayoyi dangane da kiyama da wasu abubuwa. Imam Ali ba su ansa. Sai ya zama na cewa ya amsan da ya ba su, sai ya zama na cewa abin ya zo musu abin mamaki. Har wasu suke kwatanta shi saboda ƙarfi da wasu abubuwa da hikima da Ubangiji ke bashi, suke cewa ashe kai Allah ne ma, wa iyazu billahi.
Subhanallah.
Akwai wanda suka wuce gona da iri wanda Imam Ali ya yake su kuma, wanda soyayya ta kai su suka kai ga zuwa halaka, ko in ce jahilci, dan ba zan kira shi soyayya ba. So duk irin wannan lokacin akwai irin abubuwa da suke faruwa a addini iri wurare daban-daban. To amma muhallin shahid anan shine, a ina aka samo kafirta juna a ce ma wannan kafiri? Ba dan ina shi'a ba, Mr. Fuad. Zan maka wani tambaya ɗaya.
Na'am.
Eh, bari in maka wani tambaya ɗaya, Mr. Fuad, da masu saurare. Idan akwai wani ko a cikin masu saurare ko kai wanda ka taba ji wani ɗan shi'a a duniya ya taba fitowa ya ce ma wani musulmi kafiri ne, dan Allah ina so a gaya min, ko a littafin shi'a. Ni abin da na iya sani shine saboda wahada domin haɗin kan musulmi.
Akwai wani mutumin shi'a, malami yana United Kingdom, yana kan YouTube. Malam yana cewa Abubakar a Umar da sauransu, yana ce dukansu kafir ne, yana fadiwa.
Eh, su wannan shi'a wanda ka kira gullat, aikin su ɗaya da su da wa'annan su ne a ɗaliban wannan su Allah Yari, wani malami ne da ake ce mai Allah Yari. Su wa'annan wasu mutane ne maraji aina nan suna an yi rubutattuka a kansu, mutane ne waɗanda wasu Yahudawa suka kirkire su. Saboda Mr. Fuad, mu abin da muka sani shine a imma ahlul baiti, imamai sun haramta mana zagi wanda ma ba addinin kuɗe da shi ba.
Haka ne.
Kamar yadda musulunci Qur'ani ya hada mu zagin allolin waɗanda ba musulmai ba. Domin idan kuka zage su a bisa wautansu, su ma za su zo su zagi ubangijinku.
Haka ne.
To a imma mu sun hana mu zagi, zagi haramun ne, haramun ne kada ba wani imami da ya halasta zagi. Sai dai abinda mutane suke rikicewa akai, wasu na compare, suna haɗa zagi da la'ana, la'ana daban, zagi daban.
Shi yasa dan wa inda aka yi sunna, in za ka yi wato shiyatul Ali, in za ka yi shiyatul Ali, babu wani wannan abubuwan da ka faɗi nuka ba shi ciki, inda za ka support wato sai ba shi ciki wannan, haka nan ne.
kuma mu kaga bisa Babu shi ciki, saboda ai in dai musulunci zaka yi, Mr. Fuad, a matsayinka na musulmi wanda bai fahimci musulunci ba, tausayin shi zaka ji ya musulunta, domin kai da kake musulmi ba wayanka bane yasa ka fahimci abin da kake yi.
To ka gani, Za mu haje wannan tattaunawa wannan yanzu a zuwa gobe wani ɓangare da za mu shiga.
Ka wayi gari ne ka ganka musulmi.
Wannan ɓangare nan tambaya ne wasu suke yi, sun turo to Cable FM. Suka ce wai tunda Shi'atul Ali ne, an zo ne a taimake Ali. Suka ce wai Alin gashi nan ya mutu ya tafi. To shin suna ta lokaci ya kai a kulle ƙungiyar shiya nan tunda Ali ya wuce, yanzu ana zama ne ba Ali ba sunan? Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Wannan tambaya wanda suke wannan tambaya ne na mutumin da zan ce maka kaman wanda bai je makaranta ba. Abin da ake magana a shi'a ɗin, manzo Allah da ya maganan shi'a, ita ai kalman shi'a, gundarin shi'a a luga ai tana da ma'anoni. Na gaya maka mun yi magana a farko, kai ma ka faɗi.
Ni na gane kasa ban so mu ja mu yi wannan maganar sun ga, domin abin da ya sa wannan maganan nan bai shi maganan shi bai aiki shine shi'an nan principle ne, ka gane ko? Na'am, salamu alaikum. Oh, wannan kira ya drop. Principle ne. To tun da principle ne kuma yana aiki kuma ne za shi. Ka gane, yana deal with life.
Domin ka duba yan Shi'a, she suna son su wato su pick wasu lessons to avoid certain way of life. Wai principle ne shi sa suke yi. To amma wasu suka ce in dai principle ne kuma kuna dokan shi wurin Sayyidina Ali. Suka ce ga manzon Allah yi, shi aka doki wannan principle na manzon Allah nan a yi aikin da shi. Wai daga nan ma shiyan nan an ya kulle a bari, in ji su ke na fawo. Amma gobe mun ji maganar da za a faɗi. Wannan kiran ga 30 seconds. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sayyidi Mustapha da Umar radiyallahu ta'ala anka wa anna.
Amin, amin. Wa ke kira?
Wa ja'al aljannata maswana wa maswakum.
Amin, amin.
Bi haqqi Muhammadin wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, Abbas Ismail Aljabari Jega, mazauni Neja.
Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Yawa, na ji dangane da program da ake tattaunawa akan kungiyoyi na musulunci da ɗariƙu. Yawa. To, ni a cikin maganar mutumin na Malam Abba, Imam Abba.
Na'am.
Nake so ɗan yi wani gyaran fuska a kai. Yawa, kamar da ya ce ƙungiyoyin da ɗariƙu, kamar a ce jam'iyyuna na siyasa APC da PDP da su wane ne. Yawa, a fahimta ta sai nake ganin awa akwai ɗan kuskure cikin maganar nan.
Muna ji.
Yawa, saboda ita siyasa wannan da ake yi ana yin ta ne don duniya. Wanda da ya je siyasa ya san me ya je yi, ya san abin da ya kai shi neman duniya ne da shugabancin duniya. Hello?
Muna ji.
Yawa, to su kuma ƙungiyoyi na addini, ko in ce ɗariƙu da ake yi na addini, kaga ana yin su ne da sunan addini don samun tsira lahira. To ala ayi halin dai abin da nake so in faɗa a nan shi Malam Fuad.
Muna ji.
Ba ni da ja akan magana ka ta cewa addinin musulunci Allah shi addini musulun al-Islam shi Allah ya sani, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani. Hello?
Muna ji, yi magana dan wa ita magana.
Yawa, al-Islam shi Allah ya sani, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muna da shi. Saboda haka duk wani abu da aka kago cikin addinin musulunci wanda ya saba karantarwa ta addinin musulunci, ko a ɗariƙa yake, ko a izala yake, ko a shi'a yake, to wannan abin ba addini ba ne. Sannan ni a fahimta ta ta addini, dukkanin wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to dan uwana ne musulmi. Yawwa, sannan su ɗariƙu kamar da shi Imam Abba, har yanzu ina magana dai akan maganar sa ne, da yake cewa ɗariƙu kamar abin nan jam'iyyun siyasa ne APC da PDP, to ina ganin maganar nan ba haka take ba. Saboda su ɗariƙun nan na bayan Allah an assasa su ne a ƙarƙashin musulunci don gyaran zuciya yadda bawa zai yi ya sadu da Allah lafiya. Don wasu abubuwa sun ɓuɓɓugo cikin waɗanda suke ba addini ba ne, to sai a diba a gani shin su waɗannan da suke da ɗariƙun nan su suka kawo wannan abin ne, ko ku a an ƙirƙire shi ne bayan su. Saboda ba za a hukunta mutum da laifin da ba nasa ba. Allah maɗauki sarki yana cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra, laifin rai, laifin wata rai ba ta shafo wata rai. Sannan idan muka kamo a babin adalci, ai kaga dukkan muna ikirarin musulmi, dukkanin wanda ya shaida ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kaga a hukunci na musulunci musulmi ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, to amma kaga wannan musuluncin da yake yi, kaga akwai abin da musulunci ya hana shi, kamar ƙarya, kamar ƙazafi, kamar cin naman mutane, kamar zalunci, kamar cin amana, kamar riya, ire-iren waɗannan miyagun ɗabi'un, ai kaga duka musulunci ya hana su. Amma kaga musulmai suna aikata su ba su bari ba. Kuma sanadiyar aikata su baka isa ka fitar da su daga cikin musulunci ba. Haka ne?
Na'am, na'am, haka ne.
Yawa, to haka su ma ɗariƙu misali, dan ana yin aikata wani abu cikin ɗariƙa wanda yake wannan abin ya ci karo da koyarwar musulunci, to kaga ba za a zargi ɗariƙa ba, sai dai a zargi su waɗannan mutanen da ke aikata wannan aikin wanda ba mai kyau ba.
Na'am, na'am, mun gode maka. Allah saka da alkhairi. Wow, just wow. Ina ce kun ji wannan very engaging discussion da muka hold. Gobe kuma same time cikin ikon Allah mun zo mu ci gaba. Izala, Wannan ƙungiyar Izala, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sunan nan manzo Allah bai san da shi ba. Ka gani, bai san da shi ba. Sayyidina Abubakar bai sa abin da kan shi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba. Wannan sunan da aka register bai sani ba. Usman bai sani ba, Ali bai sani ba. To ka gani, shi yasa abin da manzo Allah ya sani ya yi, mutane Izala kuma sun ce wai shi ya kamata a yi, shi ya kamata a yi wanka, a yi duk yadda yi daidai daidai daidai. To nan gashi nan kuma Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan sunan nan bai san da shi ba, kuma an saka sunan nan kuma wai addini ake yi da shi. Wasu suka ce wai ya kamata a close down, a kulle wannan sunan na yadda shi ya so a kama musulunci nan kawai. Haka suke shawaran da suke ba Izala kenan, kuma shawaran da suke ba su kenan. Shi yasa ka duba sunaye, domin in za ka ci gaba ka yi aikin kirki da principles na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi mu ce shine musuluncin nan, shine musuluncin nan. Shi yasa wannan baka buƙata kuma wani division ko wani abin da yake ka ba da wani suna ka ce sunan nan ya gwada kamar you're better, ya gwada kamar kai nan musulmi ne ya fi dan wanka da yake sunan nashi nan daban ne. Ashe sunan nan duka useless, bai da ma'ana kenan. Abin da ke da ma'anan nan shine aikin nan, principle nan shine aikin nan, shine key. Amma samuwa inda yake maybe suna da wani opinion dai daban, amma duniya kun shaida ba wani ɗaya da ya kira ya zo buge hujjojin da muka sai kai muka yi magana. Kuma muka ce duk wanda ka kawo wani hujja mai ƙarfi mun karɓi, amma ba shi nan, ba shi nan. Bi ma'ana abin da muka faɗi nan haka nan ne. Manzana sallallahu alaihi wasallam bai san da zama wayannan ba, shine factin nan, bai sani ba. Duba da muka yi tattaunawa ga hadisi ɗaya ba wanda ya zo kawo zai support wannan abin nan. Kun gani, wannan kawai na gwada maka man dan wanka ba suna inda yake sayi nan zai bari ya zama better musulmin da yake ya fi ka ba. A'a, principle nan ne. Ba wai shi ya ji ya ce eh shi na ƙungiya kaza shi yasa su ne kaza, a shi na ƙungiya kaza su ne kaza. Abinda manzon Allah ya sani, kungiyan da ya sani guarantee shine musulunci. Shi yasa ko kana kashi wani ɓangare ƙungiya kaza ne nan gani nan gani gani gani, kar ka da ba wanda zai ce maka man shi is better domin ya shiga cikin wani kungiyan da ya kiran shi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko a wani ya ji ya shiga ƙungiya na Shi'a ko a Kadiriya ko ina ne ya ce maka he is better, bai make sense, kaka accept, domin wanda manzo Allah ya san da shi nan shi kake yin nan shine musulunci. Ka gane? Shi yasa you good principle nan ne, ko kana cikin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ko Ahlus Sunna wal Jama'a, shi baka aiki da principle nan, kayan kaman waste of time ne. Balantana ce wai ka doki sunan nan kawai kana son ka gwada kamar you're better Muslim, kai nan kai ko kana cikin ƙungiya kaza. Na ba shi ba ne. Wanda manzo Allah ya sani shine mai addinin musulunci da zai bar duniya ma yana cewa al'umman shi, al'umman shi. Manzo Allah bai ce shiyan shi, shiyan shi. Manzo Allah bai ce izalan shi, izalan shi. Manzo Allah bai ce kadiriyan shi, kadiriyan shi. Manzo Allah bai ce kaza kazan shi ba, wai umman shi, umman shi. Nan Qibla FM muna faɗin gaskiya ne. Until wato next presentation, kuma gobe same time on Qibla FM, insha Allah za mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Shi sa yau mun gode ma Allah mun samu a very successful discussion. Izala, Shi'a, Tijaniya, Kadiriya, sauran ya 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 da kaka kakan nan, dukanku principle musulunci shi ke da muhimmanci, ba wannan charming and beautiful names nan ba ne. Ka yi aikinka in line the principle na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shine musulunci nan na ce ka make better progress dan ka je ka saya bayan wani sunan ƙungiya kana portray kanka kamar you are better than dan wanka musulmi wanda yake ba cikin ƙungiyar nan ba. Until the next presentation, ku have good day. Na hope duka ku kuma ku stay relaxed, ku tolerate each other. Peace kuma salam.